Cikin shekara 24 ɗin nan, wanda PDP ita ta fara shekara 16, yau kuma gashi wannan jam'iyya ta APC tana neman ta yi shekara 8. To wannan shekaru su ne shekarun da aka yi a wannan jamhuriya ta huɗu, kuma abin takaici shine kullum abubuwa sai daɗa matsala na arewa, an tsaron arzikin ƙasa, an shiga tsari na rashin isassun abubuwan morewa na al'umma, tun daga harkar hanyoyin nan da wutar lantarki da sauransu. An shiga matsala ta ilimi, domin waɗansu ma makarantun nasu sun rushe, wasu rashin tsaro ya hana yara su je su yi karatu. Inda muke ɗin nan a zaune, Allah kaɗai ya san yara waɗanda suke a hannun waɗannan mutane da suke kama al'umma. Inda muke zaune, Allah kaɗai ya san waɗanda suke ko a asibiti ko a gurare da ake ajiye mutane da suka fito, wato IDPs, a wannan ƙasa tamu. Muna addu'a Allah ya kawo sauƙi. Muna addu'a Allah ya ba mu sa'a waɗannan abubuwa a samu sauƙinsu. Wannan jam'iyya ta NNPP ta daɗe wajen shekara ta 20 da ɗoriya, amma dai ba a fara wani jin labarinta ba. Ni ma ban ji labarinta ba sai kimanin wata 9, lokacin da muka yi bincike, muka duba, muka ga wacce jam'iyya ce wacce take da tsari, suna mai kyau, tsari mai kyau, kuma akwai mutane waɗanda yake za a nemo 'yan kishin ƙasa su shiga cikinta su gyara ta. A lokacin nan muka ɗauko wannan jam'iyya, muka zauna, muka gayyato mutane masu daraja, mutanen da muke ganin in sun zauna ba su da wani tabo, ba su da wani abu wanda yake za a zo na ci gaban talaka su ce ba su yadda ba, kamar da muke gani yau a wannan jam'iyyu na PDP da APC tun daga Abuja har zuwa ƙasa. Saboda haka muka zo muka yi shawara, muka haɗu, muka ci gaba da neman al'umma a jihohi da ƙananan hukumomi da ward ward. Yau Allah ya sa an wa wannan jam'iyya kyakkyawan tsari na al'umma. Mu muka fara ɗiban mutane wanda suka yi mana rijista, muka kai wa INEC bisa ga cika ƙa'ida na duka jam'iyyu. Mu ne muka kawo tsari mai kyau wanda duk ward ɗin da take Najeriya a yau ɗin nan babu ba inda ba mu da shugabanci mai ƙwari na mutane waɗanda suke sanannu a harkoki na siyasa. Haka a local government, haka a states, haka dukkanin zone ɗin nan guda shida, haka kuma a ma ƙasa gabaki ɗaya. Wannan kaga mun samu shugabanci nagartacce, ba shugabanci na wannan 'yan ojoron ba, wanda muke gode wa Allah. To haka kuma 'yan takara, muna da 'yan takara nagartattu wanda kowanne sai an ɗaga an duba shi don gudun kar a ɗauki bargurbi a koma irin tsari irin na da na wannan jam'iyyu. Muna gode wa Allah, a yau ɗin nan kusan 100% na 'yan takararmu suna hannu, musamman sanatocin nan 109, muna da 108, haka gwamnonin nan 28 waɗanda za su yi takara, da sauran 'yan majalisar tarayya da dattawa da state assembly. Wannan ya sa mun shiga sahu na dukkanin wata jam'iyya da take ganin ko ta yi shekara nawa ne a wannan ƙasa tamu. Bambancinsu da mu shine ita jam'iyyar tun daga sunanta har ma kuma darajar 'yan takarar namu. Duk yawanci 'yan takara, ko da na shugaban ƙasa ko na gwamnoni da sauransu, kowanne ba sai ka ɗaga shi ma za ka ga laifuffuka ba. Da yawa suna nan, na farko takardunsu ma wace makaranta suka yi, suna nan suna takarar shugaban ƙasa ko gwamna. Ba za su iya gaya ma makaranta ba, in ma ka yi ka je ka ɗauki takardar sai ka ga inda suka yi goge-goge. Akwai da yawa suna nan sun ci kuɗin kaza, sun ɓata guri kaza, kuma har yanzu suna neman su shiga harkar gwamnati su ci gaba da sace-sace.
Duk wannan abubuwa ne waɗanda suke muka yi la'akari da su a jam'iyyar NNPP. Amma babban ma magana ita ce muna la'akari da su waye ne waɗanda muke ganin muna da ra'ayi irin ɗaya na tausayin talaka, ba mutane waɗanda suke kawai sun shiga harkar siyasa, dama can sun yi laifuffuka a waɗansu guraren, sun zama mutane waɗanda inda a wata ƙasar ne ma bai kamata a ƙyale su su ci gaba da harkoki ba. To amma nan komai aka yi shi kenan ya wuce, a je a tafi. To wannan shine babban tsarin da muka fara yinsa. To amma mun zo kan maganar ka na tsari da aka yi na abin da Bature yake cewa blueprint, kundin tsarinmu na me za mu yi. Ina so Buhari in gaya ma, tun da aka yi Najeriya babu wata jam'iyya tun ma daga farkon farawa a ƙasar nan da ta fito da tsari na musamman na ga matsala ga kuma yadda za a yi. Kai waɗansu ma da yawa waɗanda ma suke rubutawar yanzu, kama akwai jam'iyyar da ta je ta ɗauko tsari na Abiola, I Hope 93 muka yi shi. To Hope 93 wannan lokacin Abiola ne. Na duba takardar na gani, duk yawancin tashin komaɗa ne a can da can. Mutane sai su ba waɗansu waɗanda suke ganin za su iya duba musu. Su ba su ma da lokacin da za su zauna amma gaya musu abin da aka yi. In kai musu tambaya me kuka rubuta, to sai dai su ɗauki waɗansu yara su sa su su rinƙa ba da amsa. To duk irin waɗannan abubuwa ne waɗanda suke yake nuna cewar muna da matuƙar bambanci. Mun ɗauki sashi daban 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 na rayuwar ƙasar nan, mun saka shi a ciki kuma mun fito da yadda za mu yi mu gyara. Ko musamman Allah ya taimake mu.
Na san hanyoyin. Sai dai a ɗauko su daki daki mu ga, dan an ce za a ɗauko su duka wannan shirin ya yi kaɗan. Sai dai ka zaɓi manya manya da cikin blueprint ɗin mu fara da su.
Gaskiya duk abin da muka rubuta manya manya ne, amma dai saboda ƙarancin lokacin, kamar yadda ka faɗa, muka ɗauki tsaro. Kullum kwanan duniya muna kwana da baƙin ciki da ɓacin rai da ganin yadda talaka yake shan wahala a wannan ƙasa. Yau talaka ba zai tashi daga wannan gari ya je wancan gari ya so wani abu ya sayar ba. Yau talaka ba zai iya tafiya gona ya yi noma ba. Yau an waye gari talaka a waɗansu guraren ma sai ya biya kuɗin haraji zai iya zuwa gonarsa, ya biya mutane waɗanda suke kamata a ce ko dai an hana su yi ko kuma an hukunta su. Duk wannan tsari ne wanda yake a ƙasa a halin yanzu. Saboda haka ne a matsayina na tsohon ministan tsaro na Najeriya, tsohon wanda ya ba shugaban ƙasa shawara a kan rigingimu na Darfur da Somalia, a matsayina na Chief Security Officer a jihar Kano shekara 8, wanda cikin yarda Allah muka ba da zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma har yanzu wannan fandisho yana nan, duka abubuwan da suke faruwa a Kano har yanzu bai wargaje ba. Shine kuma muke da sanin cewar har yanzu ana samun daidai gwargwado na zaman lafiya a wannan jiha ta Kano. Wannan da abubuwa wanda muka fahimta shekara da shekaru na Najeriya da ƙasashen duniya, muka zauna, ni ne chairman na kwamiti, muka duba tun daga yawan sojojin. Yawan sojoji ya yi kaɗan a Najeriya. Shine ya sa daga kusan 250,000 yanzu muke sa a shekara 4 za mu ɗauki matasa da yawa daga cikinsu ma mun gansu a wannan zagaye-zagaye da muke yi. Za ka ga matashi ƙwaƙƙwara nagartacce wanda yake wannan aka ba shi horo, in masu mata aji suka gan shi su da kansu za su gudu. Wannan za mu kai shi kamar kimanin miliyan 1 a cikin wannan shekara 4 in Allah yarda. Haka 'yan sandan Najeriya su ma muna sa ran Allah yarda za mu ɗaga lambarsu daga kusan 200, 230,000 mu kai su suma kusan miliyan 1 a cikin wannan shekara ɗaya. Kuma za mu ba su horo na musamman, za mu ba su kayan aiki musamman irin na zamani na na'ura da sauransu, wanda suke in Allah ya yarda za mu yi maganin abin da yake faruwa yanzu. Duk da tsarinmu shine wa'annan mutane za mu yi ƙoƙarin mu tabbatar da cewar mun neme su ko menene kake cewa da 'yan aware da muke da su can na kudu da nan wa'anda suke yin abubuwa wa'anda suke marasa kyau, da ƙasar Yarabawa wa'anda suke yin abubuwa na suma da 'yan awaren da masu neman a yi kaza a bar kaza wanda suke tada hankali, da na kudu maso kudu Wanda suke maganar ƙarin kuɗi da sauran abubuwa, irin wannan abubuwa za a kira su a zauna da su. Amma ko shakka babu, wanda duk ya nemi ya yi wani abu saɓanin abin da zaman Najeriya za ta zauna lafiya, to ko shakka babu za mu dakatar da shi. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Kuma sannan ka san mu in banda abu ya lalace na tsaro ɗin nan, kullum harkar ilimi ce mu a gurinmu, ita ce ta fari. A wannan harkar ilimi mun ɗauko tsari tun daga firamare.
Kan ilimi mu tsaya mu ɗan tattake na tsaron tukuna. Akwai kayan maganar ƙara sojoji da 'yan sanda da sauransu, wanda yake kowa a Najeriya ya san cewa sojoji da ake da su sun yi kaɗan, 'yan sanda da ake da su sun yi kaɗan, jami'an tsaro dai gaba ɗaya idan aka dubi yawan mutanen Najeriya sun yi kaɗan. To za ka ƙara su, wanda za ka kai miliyan da sauransu haka nan. To akwai lokutan da akan samu jam'iyyun siyasa sukan tsara cewa za su yi kaza, za su yi kaza, za su yi kaza, amma abubuwan da za su biyo bayan wannan, kamar mutum sai su za su gina misali asibiti mai gadaje mutum 60 ko 100. To sai bayan an gina sai a fahimci cewa ai ba a yi lissafin shin asibitin nan yana buƙatar likitoci, yana buƙatar magunguna, yana buƙatar kaza kaza, an dai gina asibitin. To waɗannan jami'an tsaro da ke ganin cewa za ka ƙara yawansu, wanda ke kowa ya da cewa sun yi kaɗan, shin kun tanaji duk abubuwan da ake buƙata domin su yi aiki ingantacce?
Ƙwarai da gaske. Ai abubuwan ina son in gaya maka, training har ma mun sa an so mu duba mana gurare da yawa. Yanzu NDA ɗin nan da take Kaduna nan, ina ministan tsaro muka tashe ta daga nan muka kai ta can a hanyar airport. Kuma duk abin da yake cikin gurin nan da taswirarsa da komai, babu abin da ba mu da shi. Inda ma za mu ƙara training na ofisoshi, depot na Zaria, duk abin da yake gurin nan na jajje shi, na zaga shi, ko muna da shugabanni wasu sun bar aiki, duk mun kawo su sun duba su, da guraren da za ma mu je mu sabon gurare na training wanda za mu tabbatar da cewar an samu ƙwararru, an samu mutane waɗanda suke za su koyar da wa'annan. Kuma mun yi tanaji na abubuwa da yawa, musamman kuɗaɗen masu kansu. Yanzu da yawa mutane a ƙasar nan ba su san cewar an ba mu dama da muna fitar da gangan mai miliyan 2.200 muna sayarwa a kullum ba. Amma yanzu da muke maganan nan, saboda mutane sun addabi wannan sashi da satar man, ba wai fito da shi ba a yi ne ba a yi ba, amma sacewa ake. Yanzu mun koma kimanin miliyan 1 daga miliyan 2.200, ko rabi ba a kai ba. Kaga wannan abin takaici ne. Wa'annan kuɗaɗen da wa'annan matasan za su je su hana a je a ɗebi wa'annan kaya. To ko shakka babu, in ka duba gangan mai sama da miliyan 1 da yanzu muke asararta a kowace rana. Wannan ba Wanda ake sacewa.
Wanda ake sacewa.
Wannan ba ƙananan kuɗaɗe ba ne wanda za a yi abubuwa da arziki da su. Kuma yanzu ma'aikatu wa'anda mutane suke ɗiban kayan al'umma, waɗansu ministocin ma har alfahari suke su zo su ce su aljihunsu akwai kuɗi, su jaddada suna da kuɗi, akwai kuɗi. To duk wa'annan abubuwa mu a lokacinmu, duk ministan ma da ya tafi irin wa'annan ganganci ya gaya wa mutane da kansa, kamar ya tona kansa asiri ne, ko shakka babu a ran nan zai bar aiki. Saboda haka dole za mu tsaya inda muka yi a Kano na toshe hanyoyi na ɓarna na almubazzaranci na gwamnati, za mu yi shi. Ina son tabbatar ma da cewar a Najeriya akwai arziki, a Najeriya akwai kuɗi. Duk wanda bai san haka ba, bai san gwamnati ba ne. Mu da muka yi gwamnati a ƙasa da jiha mun gani. Duk abin da muka yi a Kano, kullum muna jaddada cewar mun yi shi ne ba tare da mun je mun ciwo bashi na kowa ba. Duk abin da ka gani na ilimi, na hanyoyi da sauran abubuwa, da duk abin da aka yi na asibiti da kake magana, ba mu taɓa cin bashi ba. Mu je mu ranto kuɗi daga wani guri mu zo mu yi, kamar yadda muke gani yanzu gwamnoni, sai mutum ya tafi ya je ya ranto daloli ya zo ya kashi mu raba, shikenan ragowar ya zuba aljihunsa kuma ya alfahari ya yi aiki. Kuma aikin nan ba wani aiki ba ne illa karɓo ko sa 'ya'yanmu da jikokinmu a bautawa 'yan Cana da bautawa ƙasashen Turai, domin ka je ka ciwo bashinsu, dole wata rana za a zo a biya. To mu a gurinmu, in baka biya yau ba, baka yi aiki da kuɗinka ba yau, 'ya'yan namu da jikokinmu mai za su sayar su biya maka bashi? Ka zo ko ka yi gada ko ka je ka yi wata hanya mutane suna jin daɗi, ko ka yi wani wane ne a yau, to gobe fa?
Duk wa'annan abubuwa ne wa'anda suke mu mun tabbatar da kuɗi za mu ɗauki matasa, kuma sojojin nan in muka gama aikinmu a gida sai mu koma kamar inda muke da. Ƙasashen duniya na maƙotanmu, domin muna zaune lafiya, ƙasashe maƙotanmu ba sa zaune lafiya, babban matsala ce. Saboda haka ne za mu shiga cikin tsari na kwantar da zaman ko kawo zaman lafiya kamar inda muka yi shi a baya. Lokacin ina minista, sojojinmu suna Darfur, suna Somalia, suna Liberia, suna Sierra Leone, dukkaninsu suna aiki cikin alfahari, wanda shugabanni da 'yan ƙasar ma in ba sojan Najeriya suka gani ba, hankalinsu baya kwanciya. Kuma abu ne wanda yake na samu ƙwarai da gaske. Ko soja nawa kake da shi yanzu a Majalisar Ɗinkin Duniya za ta yi amfani da su na tabbatar da kawo zaman lafiya a wannan, musamman a nan a Afirka. Saboda haka akwai ayyuka da yawa da za mu yi da su, za mu yi amfani da su duk gurare wanda suke wahala da masu wahala ɗin nan, irin su Birnin Gwarin nan da take a wannan jihar Kaduna da sauran gurare na jihar Kaduna, jihar Zamfara, jihar Sokoto, jihar Kebbi da sauran jihohi, Katsina, kai duk inda wata rigima take, sojojin nan akwai abin da ake cewa engineers corps, wanda su dama injiniyoyi ne, kuma kowa yana tafiya a cikin shirinsa, yana da training. Su za mu sa na farin farin su shiga wannan gurare, su yi mana, su gyara hanyoyin nan da aka hana tafiya yanzu, su buɗe waɗansu sababbi waɗanda suke za su haɗa jiha da jiha, yanda yake za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, yadda kowa zai fita ya nemi abin da zai kula da kansa da iyalinsa a wannan ƙasa tamu.
Ka yi magana kan satan mai da ake yi, kusan ana sace fiye da rabi a ƙasar nan, wanda ke dama tun kwanakin ma labarin nan ya fito, duk 'yan Najeriya sun ji wannan labari. To kuma ɗan bincike da aka yi da ɗan labari ɗan fara fitowa, sai aka fahimci cewa ba ma 'yan Najeriya ba, akwai kamfanoni waɗanda yake kuma kamfanoni na ƙasashen Turawa ne, wasu an ce ma na Amerika ne da sauransu. Ana zargin ta yiwu suna da hannu a cikin wannan sata, saboda ba za a wannan satar a waɗannan bututun da ake jan mai ba tare da su ba. To abu ne in za a yi yaƙi wannan abu nan da ke ya shafi abin da ke diplomasiya da sauransu. Kuma Amerika yanzu ta zama kanwa uwar gami, wani lokaci sai dai kai mata Allah ya isa. Shin akwai ɗan siddabaru da ka shirya wanda yake za ka ɓullo wa Turawan nan domin ko dai ba su dawo da abin da ka sata ba, to a daidai na?
To ina so in sanar da kai cewar ko a gidanka ne in aka gane kai kamar ɗan soko-soko ne haka, to ko shakka babu a kayan ka ma, hular ka ma sai wani ya ɗauka ya ce yana so. Duk wannan abubuwa ne wanda suke, wannan Turawa wanda suka fara gayyata ta su ne Faranshi. Mun je mun zauna da manya-manyansu da sauransu, wanda mun tattauna dukkanin wannan abubuwa. Mu abin da muka gane shine su ma ba sa jin daɗin abubuwan da suke faruwa a Najeriya, saboda matsalar Najeriya za ta iya shafar ƙasashe maƙotanmu wanda su ma duka mutanen rainon Faransa ne, kuma har ita kanta Faranshin ma abubuwa za su shafe ta. Ba sa jin daɗin abubuwan da suke faruwa a Najeriya. Daga nan Amerika ta gayyace mu. Mun je fadar shugaban ƙasa, mun je White House kenan da State House. Duka mun je mun tattauna da shugabanninsu, an shiga tsari da sauransu, kuma sun gaya mana ma irin abubuwan da za su yi wa shugabannin Afirka magana a kansa, wanda taron kwanan nan ina jin ma har yanzu waɗansu ba su gama dawowa ba, an je America, bayan mun dawo sun je an yi magana da su. Ina son gaya maka duk yawancin abubuwan da ake ɗin su shugabannin ba sa so. Amma a ƙasa ne, kowace ƙasa akwai mutane waɗansu iri. A nan ƙasar in wani san zai tafi wata ƙasa ya je ya ɗebo waɗansu kaya, zai tafi ya je ya ɗebo wasu kaya. Shi sa kake ganin misali mutanen China ga su nan, duk inda ka sani sun shiga suna ɗiban musamman solid mineral ɗin nan a Zamfara, Kebbi, Sokoto, Nasarawa da duk inda yake. Ya ba ƙasar shi ce suka turo su ba, mutane ne waɗanda suke da tunanin cewar banza ta faɗi. Na?
In ce ko su ne Yajuju wa Majujin wannan zamani?
Wataƙila su ne. Kuma ina so in sanar da kai cewar duk wani ɗan wata ƙasa, na China ne, na America ne, na ina ne, wanda ya zo taka dokar ƙasar nan, hukunta shi shine fi komai sauƙi, domin su ma akwai namu a can waɗanda suke laifi ana hukunta su. Yau da za ka kama wani ya yi wani laifi Ai ko a Kano an kama wani ɗan China ya kashe wata. Muna da wannan labari. Ai da can yana zata yana gurin hukuma ana hukunta shi. China ba za ta zo ta ce dan ɗanta ya kashe mutane shi kenan kar a kai ma hukunci ba. Ko ba za su zo su ce sun tafi suna ɗiban gwal ɗinmu da mai da abubuwa shi kenan su China ko Amerika ta ce kar a yi ba. Duk wannan abubuwa yana da alaƙa da shugabanci, kuma mun tabbata in Allah ya yarda dukkanin wannan abubuwa za su zo su zama tarihi, jama'a su koma harkokinsu, talakawa su baje kolinsu, 'ya'yansu su yi ilimi kamar yadda za mu yi bayani nan gaba.
To bari mu je kan aikin gona. Abin zan ɗauki aikin gona saboda jihar Kano wanda ka shugabanta na ta ɗaya daga cikin jihohi waɗanda suka samu sa sosai a kan aikin gona tun zamanin da shi marigayi Gwamna Audu Bako aka kafa wannan River Basin Development, aka yi wannan da su Kadawa da sauransu haka. To, duk ƙasar nan ba ta iya ci da kanta, tana da matsala. To a Najeriya mu ba ƙasar noman ne ba mu da shi ba, muna da ƙasar noman nan, kuma alhamdulillah ita gwamnati nan ta yanzu ta ƙarfafa gwiwa a ta noman nan, ta kai ga an samu sa sosai akan sha'anin masara da shinkafa da sauransu. To sha'anin noman nan akwai wata jami'a da ta yi bincike cewar idan da jihohi, gwamnonin jihohi za su ɗauki wannan sakamakon binciken su aiwatar da shi, to da jihohi da ma wasu ƙananan hukumomi ba sai sun tsaya sun sa ido suna jiran gwamnatin jiha ko tarayya ta ba su wani kason kuɗi ba. A wannan jami'a Ahmadu Bello University Zaria ce, zaga sanin IRR ɗinsu, kuma sun bincike na kan ɓangaren sha'anin gona, har suka ba da misali a cewa a lokacin sun bi duk jihohin nan sun gaya musu, amma jihar Katsina ne kawai lokacin marigayi Umar Yar'adua ya ɗauko har ya fara yin wannan mai na itace na 'ya'yan neem ɗin nan. Aka ba da misali kamar Jigawa, ana iya ɗaukan ƙaura ja a noma ta, a ɗauko wani percentage na koko a haɗa, a siyo bari, a sa shuga kaza, a siyo wani mashin a zo za a fidda bombita. To da irin waɗannan cottage industries ɗin, shin akwai menene ita jam'iyyar ka ta tsara ta yadda za ta raya aikin gwamnati yadda yake? Na farko dai a samu ɗan bunƙasa masana'antu ba sai an, na biyu a samu a riƙa samar da waɗansu abubuwa nan waɗanda ke za mu iya yi ba sai mun je wata ƙasa mun siyo ba, sannan kuma aikin yi ɗin nan musamman tsakanin matasa ya kau ko ya sauƙi.
To gaskiya a nan ina son in gode wa 'yan Najeriya, musamman 'yan Arewa, wajen himma, wajen jajircewa, wajen neman halaliya. Mutanenmu birni da ƙauye abin da suke buƙata tsari ne da bayanai da kuma goyon baya da taimako na hukuma. Kuma dukkanin wannan abubuwa ba wasu abubuwa ba ne wanda ba za a iya ba. Muna da ƙasa mai kyau, muna da ruwa mai kyau, muna da hasken rana, muna da matasa ga su nan. Amma abubuwa sun zo a shekarun nan, kuɗi mai sauƙi wanda yake mutane suke samu ya sa duka an kau da kai ga harkar noma, kuma harkar tsaron nan ya zo ya daɗa hargitsa abubuwa. Alhamdulillahi, a cikin tsarinmu na noma mun duba yanda harkar noma take, mun duba menene buƙatun mutane. Bana mantawa sannan ina Kano, babban abin da muka duba tukuna na fari taki. Sai da ya kasance a kowace damuna muna ɗaukar taki aƙalla tirela ɗaya a kowace mazaɓa. Muna da mazaɓa 484 a jihar Kano, wacce muke ba su, muka rinƙa ba su taki. Muka ɗauko matasa a irin su wannan Kadawar da kake faɗa da Gwarzo da Rano, muka ɗebo matasa muke koya musu harkar noma na shanu, da su duk waɗanda suka gama a ba su kuɗi su tafi a je kasuwa da su, a zaɓa musu shanu masu lafiya. Dama an yi training ɗinsu a wannan guri a ba su. Har yau ɗin nan na tabbata akwai mutane suna nan har wannan harka ta faɗaɗa. Mun sai traktoci an ba mutane, mun inganta harkar kasko, mun ɗauko turawan da suka kafa kasko an gyara shi, a nan ake haɗa takin zamani. Haka muka zo muka buɗe kasko wurin wanda ake sai da magunguna da sauran feshi da iri da sauransu. Duk abin da manoma suke nema suke da buƙata an yi ƙoƙari an yi. To ina son sanar da kai cewa ina ƙwarai da gaske.
ƙasar Najeriya in ka
Ai Kano kusan Ai tana da muhimmanci, tana da yawa ko da ka kwatanta ta da Najeriya saboda yawan al'umma da ake da su da sauransu. Kuma akwai tsare-tsare da muka yi wanda suke na buɗe sabon gurin noman rani a nan hanyar Gwarzo, kuma da tsari wanda yake a ƙasa wanda muna sa ran in Allah ya yarda gwamnanmu mai shigowa na jihar Kano da sauran gwamnoni, musamman ga shi Sanata Hunkuyi muna tare da shi da sauran 'yan takararmu duka, yana nan a cikin tsari da madamai da muke da su za mu sa su a cikin tsarin noman rani. A harkar damuna kuma za a samu hanyoyi wanda za a kawo tsarin a ƙarfafa hannun mutane, a cire wannan mutane masu kama-kaman jama'a, a ba mutane kayan noma irin na zamani, a ilmantar da su a makarantunmu irin na Polytechnic na ta Kaduna da sauran makarantu irin na Zaria da sauran gurare waɗanda suke matasa za a koyar da su harkar noma. Kuma mun yi tsari wanda yake ba ma noman kawai za a yi ba, za a yi abin da ake cewa commodity board, wanda talaka in yi noma ba za a tafi a sai kayansa a kayan banza a tafi da su ba. Kuma ba za mu ƙyale mutane daga waɗansu guraren su zo su shiga cikin tsari. Yanzu in ka je kasuwanninmu, daidai da 'yar shara ma wani China shi yake sayarwa.
'Yan China.
Yake sayarwa. Haka kayan abincin nan namu na gona A Kano, mu ɗauka a Kano, ai Kano Najeriya ce.
Na ji a Kano.
To haka a kowane ɓangare na noman nan zaka je ka tarar da su ba wani doka ba oda, kurin mutum ya tafi kasuwa ya zo da 'yan kuɗaɗensa kaɗan ya canja ya samu nairori masu yawa ya sai kayayyaki ba wani control, mu bai ishe mu ba an kwashe shi. Babban abu shine dole sai an kawo tsari na yanda muke kasuwancinmu, na yanda musamman na kayan gona da sauran kayayyaki ma. Kuma sai mun tabbatar da cewar abubuwan da muke buƙata a gida sun zauna a gida, abubuwan da za mu fitar sai mun yi adding value a fitar da shi, a je a yarda masa gishiri a dawo da shi, shi kenan sai an ninka mana wani ma fiye da 10. Duk wannan abubuwa ne wanda jama'a dole za su samu aiki. Kuma na son tabbatar maka da cewar matasanmu 'yan Najeriya mafiya yawansu mutanen kirki ne waɗanda suke neman su yi rayuwa mai kyau. Mun ga inda muka gwada mutanen Najeriya a jihar Kano, mun samu kwanciyar hankali. Na gamsu cewar matasan nan abin da suke buƙata kawai ka zo ka ba su bayani, ka ƙarfafa musu gwiwa, inda wani abu na kuɗi in ma rance ne ba za ka iya ba su kyauta ba, ka ba su, a shirye suke su je su yi sana'o'i su inganta rayuwarsu da ta al'umma gabaki ɗaya.
To madalla. Jama'a masu sauraro, kuna sauran gidan rediyo Najeriya na Kaduna a cikin shirin Hannu da Yawa na wannan ranar Asabar, inda muke tare da jagora kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ANPP, Alhaji Dr. Rabi'u Sanata, Alhaji Dr. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma ya yi bayani akan abubuwa da dama. Da son tambaye shi saboda kamar da ya magana dabbobi na sa akwai jihohi da suka raba mutane jakai. To kuma daga baya to mun tsammanin jakai ɗin za su haɓaka, kuma za ka sai ma sun yi ƙaranci a Najeriya. To ban san wataƙila ko ba tunda da ba jihar ka ba ne shi yasa ba za mu tambaya ba lokacin da kai gwamna. Kuma ba wani abu ne wanda ya yake da yake kan gaba. To akwai wani batu wanda yake damun mutane, shine idan kullum ana ku jam'iyyu, dukkan jam'iyyun suna cewa kada mutane su yadda a je ana sayan musu ƙuri'u. To kuma wannan abin mutane suna jin ana ta musu kamfen, ana wayar da kansu, amma dai ba mu san abin da ke faruwa ba. Sai ka ji yau an kama wani can, gobe an kama wani, jibi an ce wasu sun je suna sayi katin jefa ƙuri'a na mutane da sauransu. Shin ku jam'iyyu ba ku da wani abu ne za ku yi ko da haɗaka tsakaninku domin ku taimaka haɗa gwiwa har da ita hukumar zaɓe domin a kawo ƙarshen wannan matsala? Saboda idan aka sai mutane ƙuri'u, ko da kuma har da laifin mutane, dan an ce lokacin zaɓe ma wani sai ɗaukan yin ɗora akan shi, wai shi na sayarwa ne da sauransu. Ba san ko kuna da labarin wanda ke faruwa game da sayan katin zaɓe na mutane.
To, kaga su wannan musamman jam'iyyu guda biyu da PDP da APC duka yanayin tunaninsu ɗaya ne. Babban abin da suke tunani shine su tsiyata mutane. Idan mutane suka shiga talauci, to shi kenan ranar zaɓe ko su fito da kuɗi ko su je su dafo shinkafa da miya Su tafi wurin zaɓe da su. Wani ya yi kwana da kwanaki bai ga shinkafa da miya ba, shi kenan a ɗauka a bashi ya je zaɓe su, isa talakan ya sake shiga waɗansu matsalolin fiye da na da wasu shekara 4. Akwai da yawa a halin yanzu mu misali a Kano da ma waɗansu guraren wanda kuma sun shigo da sabon salo na su tafi su je su samu mutane, musamman talakawa marasa hali, ko in ce waɗansu ma marasa kishi, sai su sai takardunsu na zaɓe, PVC. Kuma alhamdulillahi mun kama waɗansu da yawa a jihar Kano waɗanda suke da wannan, an tura su hannun 'yan sanda da hannun alƙalai. Muna sa ran in Allah yarda za a ɗauki mataki. Amma wannan babban abu ne wanda da ita INEC da su jami'an tsaro ya kamata su zura ido a kai sosai. Domin wannan tsari ne na hargitsa da ɓata dimokuraɗiyya ga baki ɗayanta. To kuma dama irin wannan tsarin suka ɗauko. A nan wannan hukumomi ya kamata su tsaya su jajirce. Mu ma 'yan siyasar ya kamata mu zura ido. Duk wanda muka gani ko muka ji labari yana da irin wannan tsari, to lallai ya kamata a ɗauki matakin da ya kamata domin tabbatar da cewar irin wannan mutane an hukunta su, kuma ya zama misali yadda waɗansu ma kuma ba za su shiga su yi ba, kuma su ma a tabbatar da cewar ba su shiga cikin wannan tsari na sayan ƙuri'un mutane ba. Wannan abin takaici ne ƙwarai da gaske, kuma in Allah ya yarda matakan da mu muke ɗauka da sauran al'umma duk inda suke a wannan ƙasa tamu, musamman 'yan jam'iyyar NNPP, su haɗa kai da sauran 'yan kishin ƙasa su tabbatar da cewar an daina irin waɗannan abubuwa marasa kyau wanda ba za su taimaka wa kowa ba, sai su waɗanda suka san ba su da daraja da mutuncin da al'umma talakawa za su zaɓe su a wannan zaɓe mai zuwa.
Na Bahaushe kan ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Shi yasa irin ƙwarin nan da ake cewa ants sai su samu king cobra sai su kashe shi. Ga su yan ƙanana, amma saboda yawansu in sun hau kansu ta cizon shi haka nan. To jam'iyyun Najeriya suna da yawan gaske. Ba zan ce da sun kai na Indiya ba, don na Indiya kusan su kai 500 da wani abu a Indiya, jam'iyyun siyasa kawai. To mu ya abu wasu shekarun baya dai mun samu dai da yawan gaske. A halin yanzu ma suna da yawan gaske. To idan an zo zaɓe, jam'iyyun sukan tsaya su duba su ga cewa to abin da za mu yi shine ra'ayinmu da na wancan da na wancan iri ɗaya, don me yasa ba za mu haɗa gwiwa ba? Su kuma wancan su ce to mu ma da ra'ayinmu da abin da muka sa gaba iri ɗaya ne da na wancan da na wancan, su haɗa gwiwa. So ko jam'iyyu kun fara irin wannan tunanin yanzu, ko da kowa za ta tafi da in so ko a yi zubar gade?
To gaskiya a baya an yi irin wannan, amma yanzu na tabbata an makara. Babu wata jam'iyya nake zato a halin yanzu wacce za ta iya saurin cewar ta bar abin da take, musamman ma dai mu guda uku ɗin nan ko guda huɗu da ake magana. Babu zancen wai wata jam'iyya ta ce Ta narke, ta tafi.
ta narke.
Yanzu kamar mu jam'iyyar NNPP, muna da gwamnoni a kowace jiha, muna da sanatoci a kowace jiha, muna da House of Reps a kowace jiha. Ƙwarai da gaske. Saboda haka in ka zo ka ce ka je ku haɗu da wata jam'iyya, ai zai wahala. Haka PDP, haka APC, duk Labour ɗin nan mata 'yan aware.
To wannan Na su Peter Obi ɗin nan fa, ita ma tana da su ne duka?
Eh to a'a, ita wannan bana zaton tana da, akwai gurare guraba da yawa, mafiya yawa ma Allah bai sa sun sa mutane a gurin ba. Saboda haka yanzu babu wata jam'iyya a sani na da za ta ce za ta je ta haɗu. Amma da yawa kana jin propaganda, sai ka ji wannan ya ce NNPP za ta haɗu da wacece da sauran. Mu da muke ganin Allah da mun ci zaɓen mu.
Ana ta faɗan wannan ka shi Shi yasa ne ma wannan
Ai mun ci zaɓe. Ai in ka duba ka gani, yanzu in ka duba mu da muke cikin harkar siyasar, mun sani in ka ɗauki PDP, PDP dama ƙarfinta ina ne? Akwai ƙasar Inyamurai. Su wa'annan ga ɗan takararsu nan sun sa shi, na tabbata da yawa daga cikin wa'annan za su zaɓe shi, saboda duk 'yan ra'ayin aware na tabbata shi za su zaɓa.
Kuma da yawa ra'ayinsu ne.
Ai Abin nan Labour ma, Obi ina ce shi ma Inyamuri ne.
Ai shi ne na ce 'yan aware. Saboda haka da yawa daga cikinsu za su tafi nan. Akwai a ƙasar Yarabawa, muna sa rai da yawa wannan wanda suke takara ɗan can shi za su zaɓa da sauransu da sauransu. Mu kuma nan arewa, ka san wato abin sha'awa da mutane ba su gane ba.
Ana kuma ga kuku biyu.
A nan a arewa, talakan arewa, mai zaɓen arewa, kullum kwanan duniya shi yake yanke hukunci waye zai ci zaɓe a Najeriya. Kullum tsarin kenan. Wannan tsari a yau ɗin nan Inda ya ba da ƙarfi.
Inda ya ba da ƙarfi. Can ake samun nasara.
Kuma su talakan arewa ba wani shugaba ne da su ba, ba wani mitin suke zuwa ba, ba wani ne zai zo ya ce da su ga yadda za ku yi ba. Su ne inda ka san tsarin corona ɗin nan za a zo a ce wannan ya shiga nan, wancan ta shiga nan, wancan yana yi haka, za ka ga ya zo yayin da 'yan arewa suka yanke hukunci kamar 1999, 'yan arewa sun yanke hukunci cewar a kai shugabanci kudu. Saboda haka aka zo duk manyan wanda suke takara a wannan lokaci, ba zancen su sami nasara. Dama talakan arewa ya yanke. Shi sa a wannan 1999 aka waye gari mu ne muka zaɓi Obasanjo a arewa. Da muka zaɓi Obasanjo, su a ƙasar Yaraba ma ba su zaɓe shi ba, amma kaga shi Allah ya ba. Haka tun haka in ka duba tun lokacin Abiola, ga ɗan arewa muna da shi, amma talakan arewa ya yanke hukunci.
Zaɓe shi.
Haka kuma da aka zo wannan tsari na jamhuriya ta huɗu, talakan arewa tun 2002 suka yanke hukunci ga inda za su tafi. Aka ringa samun matsala, amma da suka tsaya har sai da Buhari ya zo ya zama shugaban ƙasa. To haka ake a arewa.
To yanzu me kuka hango?
Yau Wow, abin da ake ciki a halin yanzu, ai duk wani talakan arewa da isan kishin kansa, duk wani ɗan arewa da ike neman wato halaliyarsa, duk wani ɗan arewa da ike so a zauna lafiya a wannan ƙasa, ina tabbatar maka da cewar yana jam'iyyar NNPP, ko shakka babu. Kuma duk masu ma wancan masu bincike sun tura wannan 'yan takarar, duk sun zaga sun ga cewar a haka talakawa suke. Shine mutane da yawa suka su 'yan wannan jam'iyyu suka ruɗe, sai ka ji an ce aje ya kamata a zo a zauna da Rabi'u Kwankwaso, za a raba arewa, za a raba wa. To ai su suke raba arewa.
Za a raba kan mutane.
Za a raba kan mutane. To ai su ne masu raba kan mutane. Ai mu ne wa'anda muke original 'yan arewan, wa'anda muka san menene mutunci da daraja arewa ko dare ko rana. Wannan mutane 'yan neman mulki ne kawai, sun taho ne ta kowace hanya wa'anda suka je suka zauna.
'Yan abiya cajoji.
Kuma kullum abin da suke gani shine in ba su ba sai dai 'yan kulob ɗinsu wa'anda suke ganin su ne za su mulki Najeriya. Amma kana magana arewa, ai mu ne muke arewa, mu muka san inda talakan arewa ke kwana, mu ko dare ko rana, ko a ƙasar nan ko a kudu ko a arewa ko a ƙasashen duniya, abin da ke ya shafi arewa shekara da shekaru muna kansa. Mu muka san irin abubuwan da suke faruwa. Kuma irin wannan aiki ne muka ga abubuwa iri-iri, musamman mutane yanzu a arewa da zaka ji sun ce a'a, ai su saboda addini sun tafi za su zaɓi jama'iyyar waɗansu a can wurare wanda suke neman su raba Najeriya da sauransu, wanda ba su gane ba. Mu mun gani ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba goma ba. Duk ɗan arewa da ya tsallaka kogin da ya raba ya shiga can, ɗan magaba ne ƙanƙane zai zo, za ka ga mutane an zuba su a kurkuku, an kai su gidan 'yan sanda, an kai su guraren daban-daban, ana yi musu abin da yake na zalunci. In ka je ka kirawo su, ba za ka ce wannan a'a sunansa kaza ko musulmi ne ko duk ɗan arewa ɗan arewa ne. To saboda haka kullum ko ɗan kwana biyun nan mun zauna da waɗansu a nan waɗanda suke a 'yan arewa wanda suke kiristoci, mun zauna mun gaya musu ya kamata ku san Allah ya haɗa mu guri ɗaya. Na biyunsu, muna da abubuwa da yawa: rashin ilimi, talauci, rashin tsaro, rashin kaza. Dole sai mun zo mun haɗa kanmu da musulmi da kirista mun yi abin da ya kamata. Kuma babban abin nasara a wannan karan zaɓen 2023, ina tabbatar maka babu wani wanda zai zo, kowanne kake takama ko wani ɓangare na wannan na al'umma a arewa, ka zo ka ce wai kai za ka ce al'umma su je su zaɓi wance ko su je su zaɓi wane, saboda mutane yanzu idan su ya buɗe. Kuma abin da zai faru, na son in gaya maka Buhari ka kula, akwai mutane waɗanda za su shigo su yi magana nan gaba cewar a zaɓuwa ne kar a zaɓuwa ne.
Wa'annan mutane za su yi mamaki domin za su zubar da mutuncinsu da darajarsu ga baki ɗaya na abin da ya rage musu a halin yanzu. Ba wani matashi a arewa, babu wani mutum a arewa wanda za ka zo ka ce da shi gashi gashi. Gaskiyan magana mutane sun sani. Waɗansu mutanen mamaki muke muga sun shiga rediyo, mutum da mutuncinsa da girmansa da ana gani, sai gaskiya sai ka ce ƙarya ce, ƙarya sai ka ce gaskiya ce saboda kuɗi.
A siyasar Najeriya, wai mutane suna ganin kamar wai wannan da daga cikin shika-shikan siyasar Najeriya. So ba
Me shika-shikan siyasar Najeriya?
Idan mutum ya faɗa ba haka kuma cewa gaskiya ba haka ba, sai shikan ya mishi.
To ai shine kuskuren. Ai duk muna gaya maka ya kamata 'yan siyasa su yi nazari, su koyi wani abu. Yanzu gashi ni da nake magana da kai shekara 30, ko rana ko dare ko Juma'a ko Asabar ko Lahadi, kullum harkar siyasar nan muke. Ko dai muna tare da gwamnati ko muna wajen gwamnati kama a halin yanzu. Amma Allah ya kare mutuncinmu da darajarmu da girmanmu. Allah ya kawo mu wani matsayi wanda da waɗansu da yawa ba su sani ba, sai da muka samu dama muka koma waje ɗaya, kowa yana ansa sunan gidansu, mutane yanzu suka so ganewa. Mutane kuskuren da suke shine sun zaci za su iya yin ƙarya kuma su samu mutunci, su samu daraja. Mutane da yawa yanzu ni ma in na gansu a talabijin, wasu 'yan kasuwa ne, wasu malamai ne, wasu suna da sarauta, wasu ma 'yan jarida ne, waɗansu gashi nan dai, sai ga mutum ya taho yana ƙarya. Mafi lalacewa wa'anda mutane suke gani da daraja. Kuma mutanen da yawa da an san yanzu, mafiya yawan mutane suke shiga gidan rediyo a irin wannan ɓangarorin, duka kuɗi ake basu. Sai mutum je karɓi 'yan kuɗi, kuma masu ba da kuɗin nan da yake harkar mu ce suna gaya mana wane ya karɓi kuɗi, wane ya, an san da akwai talauci, an san akwai matsala. Amma mutumin da Allah ya ba wani girma, wata ɗaukaka, ko ta arziki, ko ta karatu, ko ta wani abu, ya kamata ya kare kansa. Ina son gaya maka cewar yanda mutane suke tafiya a halin yanzu, ko shakka babu, da yawa da yawa mutane kafin zaɓen 2023 ɗin nan, matasan Najeriya da sauran al'umma na ƙwarai za su zubar da wa'annan mutane, za su zubar da mutuncinsu, kuma suka yi wasa ma sai an tattaka.
To, bari mu tambaya kafin miƙa wajen su zan dogara da Musa. Yanzu magana ta gaskiya ita ce haɗin kai tsakanin mutanen Najeriya ya farraƙu sosai da sosai fiye da kowane lokaci a cikin tarihin rayuwar ƙasar nan. Ta yadda za a ɗan wannan ɓangaren yana jin tsoron ma ya je wancan ɓangaren. Ɗan wancan yana so, yana da haƙƙi a bashi a can, amma kuma sai in ya je ba zai samu ba saboda shi ga ba ɗan ɓangaren ba ne da sauransu. Wannan rabe-raben ya yi yawa yanzu, ya yi yawa. To na san akwai lokacin da misali idan wani abu ya samu mutane 'yan arewa, kakan tashi ka tafi can kudu, ka je ka bincika ka ga me ke faruwa ne domin ka ɗauki matakai da ke ganin cewa za ka iya domin a kawo ƙarshen wannan matsala. To wannan matsala ta rabe-raben kai ɗin nan a kudu da arewa da ina ko ina ne, shin akwai wani shiri ko wata hanya da ke ganin cewa in ba a makara ba za a iya bi domin wannan rabe-raben kai ta fuskan addini, ƙabila, biye da sauransu domin a dawo? Saboda idan ba a haɗa gwiwa ba, ana zama 'yan marina ne, to abubuwa ba za su tafi ba sosai.
To gaskiya rabe-raben kai kashi biyu ne. Akwai wanda yake rabe-raben kai na rashin ilimi da jahilci da talauci wanda ake gani. Wanda da yawa mutane da ana da saɓanin haka, wane ya tafi yau zai tafi ƙasar waje, 'ya'yanka za su tafi jami'a kaza, aiki wane ya samu, kowa ya bazama yana neman arziki. Da yawa da waɗansu fitintunun da ba a same su ba. Saboda haka wannan hakkin gwamnati ne ta tabbatar da cewar an samu walwala, an samu tsare-tsare masu kyau wanda kowa zai samu sukuni ya zauna lafiya, a samu ci gaba a wannan ƙasa. Akwai ɓangare kuma na siyasa wanda 'yan siyasa su suke zuwa su kawo irin wannan. Yanzu akwai ɗan takarar da ya fito da sunan ƙabilarsa, wanda yake su suna ganin ƙabilarsu ba su samu ba, dole sai sun samu. To saboda haka sun zo sun malkaɗo addini sun maƙala a jiki. Kaga wannan babban matsala ce wacce take in mutane suka ga wata ƙabila ta dunƙule, wanda ba haka ya kamata ba. Siyasa kamata yi zamanto abu ne wanda yake na cancanta, wane ya cancanta shi muke so. Kuma na son in tabbatar maka da cewar talakan Najeriya musamman a arewa, Mutane ne waɗanda suke gashi dai ilimi bai ishe su ba na musamman na zamani, amma za ka ga abin da suke ɗin shine daidai. In dai suka yarda da cewar wane zai iya, suna da wato imani akan zai iya, zai musu adalci, to za su tsaya ko dare ko rana. Sai dai in ka samu ɗin ko ka yi abin da ya dace ko kuma ka ba su kunya, amma dai su za su tsaya su yi maka aiki. Amma da yawa gurare za ka ga ƙabilanci ne, wani ƙabilancin kuma in suka ga addini ya yi musu daidai su je su jawo shi da sauransu da sauransu. Kuma a dai ɓangaren ita siyasar akwai mutane waɗanda suke ga su dai Allah ya ba su dama, ko mutum ya yi gwamna ko mutum ya yi minista ko ya samu kuɗi ko ya riƙe wani mukami, amma ba wa kansa adalci. Domin inda da adalci, akwai waɗanda suke takarar nan ma fi sabilillahi bai kamata su fito su je suna takara ba. Takara ana neman mutum wanda yake, in ana maganar ilimi yanzu ne sai in gaya maka na yi makaranta kaza, na yi makaranta kaza, na yi aiki a guri kaza. Kullum lissafin da muke da mutane su je su sani. Haka magana take kuma a nan muka tsaya. Amma wasu ba maganar takardar sakandare ma fa nema ake fa ba su da ita. Ɗaya kenan. Na biyunsu, akwai mutane wanda suke a yanzu kamar koya musu tafiya ake ana tatata. Mutum kana tafiya saboda Allah, aikin mulkin Najeriya a ce ana tafiya ana tarairayar ka, ana hikima, ana dabara. In za ka hau bene sai an je an gano matattakala nawa ne, ko za ka iya hawa ko ba za ka iya hawa ba, ko da lift a gurin ko babu lift a gurin. Duk waɗannan abubuwa waɗansu suna nan ai haɗin kan ƙasa kenan dan nan gaba a samu zaman lafiya. Waɗansu ana cewa a'a, ko da iblisi tana guri kaza, ana wane ne ƙwaya kaza, ana duk irin wannan an wuce wannan. Najeriya ba za ta da wannan tsari ba. Waɗansu sun shigo ne kawai da gadara da wane ne, waɗanda suke da yawa daga ciki maganar da suke kuɗi, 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 yan kasuwa da yawa. Waɗansu in suka zo, ai ba a gurin mu ba yan gwamnati. Yanzu da sanar gwamnan Kano, bari in gaya maka Buhari, ina na ce ni ɗan kasuwa ne. Ai na kwashe kuɗin Kano da yanzu muna nan muna kan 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 watakila da Aliko Dangote.
Ai mutanen Kano suna Ba za a iya gane.
Saboda haka Mutum ba za a iya.
Sun kaga ba za a iya gane ba. Saboda na zauna Kano, mutanen Kano suna da fasaha.
Shi ne ai, amma duk fasaha su yanzu ba gashi ba, duk filayen su ana sayarwa da na masallaci da na asibitoci da sauransu da sauran abubuwa. Ina son gaya maka cewar mutane kullum muna gaya al'umma, jama'a, shi yau tun da na soma siyasa akalla shekara 30 nan da na samu dama ina gaya mutane, ɗan jarida tsaya nan kai aikinka tsakaninka da Allah, kai suna, kai daraja. Mu da muke siyasa mu tsaya nan.
Siyasar ku.
Siyasan mu, kar ka ce kai ɗan kasuwa ne, kar ka ce kai malami ne, kar ka ce kai ɗan jarida ne. Haka ɗan kasuwa ya tsaya ya tara kuɗi, dama shi jarinsa ai jarin ne kuɗin. Ni jari na ba kuɗi ba ne, jari na al'umma. A je a ce Kano takata, a ce Northwest takata, haka Arewa, a ce Najeriya. Wannan kuɗaɗe suna hannun 'yan kasuwa. Kuma ko mun kafa gwamnati kamar inda muka yi a Kano, haka za mu yi 'yan kasuwa, kowa wanda yake zo yi sana'arsa, wanda Allah ya sa yana da rabo yi. Malamai na zamani da malamai na addini, kowa ya tsaya ya kare mutuncinsa. Yanzu babban takaici shine mun so ganin a cikin social media, har ma a media irin taku ɗin nan, ana fita ana zagin mutane. Saboda me? Saboda tsuntsun da ya jawo ruwa kan ruwan nan kar ya ci shi ruwa ba zai taba shi ba. A wannan harkar tamu, in ka zo ka ce za ka yi, musamman ka fito abin da kake faɗa ka san ƙarya kake yi, mu ma mun san ƙarya kake yi, amma kana togaci da wani abu wanda kake zaton kana da shi wasu ba su da shi, wannan ba za ta yi ba. Kuma da yawa muna jawo hankalin mutane su ba a hankali. Ni yanzu ka zo ka ce da ni Rabi'u Kwankwaso ga laifinka, wallahi gaskiya ne zan zo in ce ni je in gyara. Amma idan ka zo kai mun ƙaharu, kai mun ƙarya, ka je kai zalunci, to anan ne nake cewa 'yan jama'iyyar NNPP da 'yan Kwankwasiya suna nan su zura ido daga nan zuwa zaɓe in Allah ya kai mu 2023. Duk mutumin da yi mana shari, muna fatan matasanmu da sauran al'umma za su yi ƙoƙari, saboda harka ce ta siyasa, su ɗaukan mana fansa irin ta siyasa. Ba za mu yadda mutane wanda suke maƙaryata.
Akwai wata magana da Malam Aminu Kano marigayi, Allah ya ji kansa da rahama, yayi cewa kada a sake ma'aikacin gwamnati ya gane kwangila. To a halin yanzu akwai zargin da ake cewa yawancin ma'aikatan gwamnati manya-manya ayyukan kwangilan nan suna ciki tsundum, sai suna amfani da waɗansu, amma aikin da ake yi nasu ne. Ya za ka da irin waɗannan in Allah ya baka shugabanci?
Ai bari in gaya maka, Ma'aikatan gwamnati shekara 17 ne na aiki.
A cikin shekara 17 ɗin na koyi komai. Civil service kenan. Banda wannan aikace-aikace da nan shekara 30 ina ciki ina yi. Ina so in gaya maka, civil servant su suka fi kowa sauƙi. Ai da ka zo da layin sata, kai shugaba, wallahi allo za su saka a ɗaki su koya ma yadda ake sata. Amma idan ka sun sata ce sun iya. Amma idan ka zo da layin ci gaba, kar a sata, wallahi kowa sai ya zo ya gaya maka ma dalilin da isa ma kar a yi sata. Ai su haka suke, duk inda ka lankwasa, duk inda ka ga
Daga kai, wato abin da ake cewa ne, kifi daga kai yake ɓaci.
Daga nake ɓaci. Sannan muka zauna a Kano, ai ina tabbatar maka da cewar mu muka fara fito da e-payment. A daina biyan kuɗi a hannu, ko ɗan kwangila ko ma'aikacin gwamnati, kai ko irin taimakon nan da muke 20,000, 30,000 muka bai. Sai muka gama ba mu da bankuna, sai da muka yi banki microfinance guda 37 a Kano. Muka yi musu rijista, kowanne zaman kansa yake yi, guda 37 a ƙananan hukumomi, don a tabbatar da kowa ya tafi banki. Mu muka zo muka shigo muka fara yin treasury single account. Komai kuɗin gwamnati a zo a zuba su a gurin nan. Ba gwamnatin tarayya ba ce, ba wata jiha ba ce, jihar Kano ce muka fara. Mu muka shigo da tsari irin su AGIS ɗin nan da aka yi a Abuja. Mu ne muka yi KANGIS, mu muka fara ta. Da na bari na farkon nan na koma minista, ina minista aka kawo takardu, aka ce aka kawo memo na a yi AGIS a Abuja. Kuma wanda ya kawo ɗin ma sai da ya nuna cewar Kano ta fara. Saboda haka duk wani tsare-tsare in ka shigo da shi, duk wani sace-sace, sai da ta kai kan fa a Kano. Ina son tabbatar maka, ko ma'aikacin gwamnatin da kake faɗa zai tafiya kwana 7, ko bai yi tafiyar ba, ko bai cika kwana 7 ba, zai dawo gwamnati da kuɗinta. Sai da ta kai kan matsayin cewar a Kano, ƙwarai da gaske. A Kano sai da ta kai kan cewar an waye gari idan ma'aikaci ya bar aiki yau, wata mai zuwa za a biya shi fansho. In aka yi kuskure aka biya shi albashi, in ya je ya biya sai ya rubuto wa gwamna cewar an yi kuskure a guri kaza, amma gashi an gyara. Ina son in gaya maka, ma'aikata duk inda ka bi da su, Nan za su bi.
nan za su bi.
Kuma su nuna maka ma sun fi ka ƙwarewa a wannan guri. Ai duk abubuwan da kake gani a halin yanzu, ai ƙofa aka ba su. Ba yadda za a yi kai shugaba kana sata, sai kuma ka zo ka ce a'a, kai na ƙasa da kai Su ko ba za su yi ba.
Ba za su yi.
Wannan ba zai yiwu ba. Saboda me? Saboda haka Allah ya yi tsarin yanzu mu a Najeriya. Saboda haka mu ba ma shakka ko ƙanƙani cewar muka samu dama abubuwa za su gyaru.
To, madalla. Jama'a, an je kuna saurara, kuna tare da gidan rediyon Najeriya na Kaduna a cikin shirin Hannu da Yawa tare da mai girma Dr. Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, jagora kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ANPP. Kuma tattauna da shi akan abubuwa da dama. Yanzu bari haɗa ku ga Yusuf Dogara da Musa Usman domin su ɗora daga nan kafin buɗe muku layin waya masu bugawa su buga. Sai dai kuma ya kamata tun farko in shaida muku cewa baya ga masu kallon mu, masu jin mu a wannan rediyo, muna nan, kuna iya bin mu ta yanar gizo, kuna iya buga www.radionigeria.kaduna.gov.ng. In kun je za ku kama mu a nan a yanar gizo, ko kuma www.radionigeriakaduna.net, ko kuma www.radionigeriakaduna.gov.ng/hausa. Wanda kuma suke da iTunes suna iya, amma manhajar iTunes za su duba mu, sai su bi ta can, tune in. In kuma mutane suna su gama ne haka nan kamar talabijin, to sai dai su tafi Facebook su sa @RadioNigeriaKaduna a Facebook, to za su ga wannan bin yanda a yanzu ɗin nan. Yanzu zan haɗa ku da, to ina fata za mu afuwa, saboda ina ɗan kuskuren faɗan sunan jam'iyyar, sai riƙa cewa ANPP maimakon NNPP. Jama'a, ina fata za a afuwa saboda
Sunan sun kusa.
Your Excellency, ba ka taɓa yin ANPP ba ko? Ai ka yi ANPP?
Ban taɓa yi ba.
Ba taɓa yi ba. To mu jama'a a yi mana afuwa. Yanzu ma babu ma ANPP.
Ba ita.
Da ta, da NNPP. A yanzu ban haɗa ku da Musa Usman da Yusuf Dogara domin su ci gaba daga inda.
Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, kafin mu je ga wato manufan jam'iyya, ana maganan wato ƙarfi na jam'iyya, wato structure. Wasu suna ganin cewa jam'iyyar ku ta NNPP ba ta da ƙarfi a faɗin Ƙasan Najeriya daga wato mataki na gundumomi zuwa ƙananan hukumomi zuwa jiha, wanda kuma hakan zai iya shafan ku a wato siyasan da za a yi a watan 2 na shekara mai zuwa. Wato kamar ba ku da structure a kowane jiha a ƙasar nan, ya abin yake?
Ta wannan ina jin hankalin kai na wani guri ne baka zuba duk da ko kila kuma kana tambaya ne saboda
Kun ce kuna da 'yan takara, amma ana maganan cewa inda za ku tsayar da mutane wanda za su muku agent, wanda za su
Shi nake gaya ma, ai daga nan na fara. Duk Najeriya babu ward guda ɗaya tak wacce ba mu da isasshen shugabanci na jam'iyya. Duk Najeriya ba inda ba mu da tsari na musamman akan shugabanci na Kwankwasiya. Mu kaɗai ne muke da wannan. Kuma banda ma shugabanci na Kwankwasiya, ita Kwankwasiya ɗin ta kasu, muna da ƙungiyar Kwankwasiya ta kai 100, kuma kowace wata a ward, wata a local government, wata a state, da yawa daga cikinsu a ƙasa suke. Saboda haka wannan zance ne na mutane waɗanda ba su san abin da suke ba, waɗansu kuma maƙiya ne, ba su da abin da za su kawo suka a Najeriya a jam'iyyar NNPP, sai su ce ba a da structure. Wa ya gaya musu? Ai daga nan na fara. Kuma inda wani wanda yake ya san wani guri, ai ya je ya duba. Saboda haka muna da wannan, kuma mutane da yawa za su suna kawo, za ka ji mutum ya zo ya faɗi maganganu wanda yake bai ma san ma kan ma abin da take ciki ba. Saboda haka muna da structures ɗinmu 100% a kowace local government, a kowace ward, a kowace chapter ma muna da shugabanci a wannan ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa. Abin da yake faruwa, bari in gaya maka, shine abin da muke yi ba taɓa yinsa ba a Najeriya. Waɗansu mutane su je su ɗauko jam'iyya a lokaci ƙanƙane ta mamaye Najeriya, ba a taɓa yi ba sai wannan lokaci. Wasu za su ce da kawai Rabi'u Kwankwaso ba shi da kuɗi. Eh to, Rabi'u Kwankwaso ba shi da kuɗi. Idan Rabi'u ba shi da kuɗi, ina masu kuɗin? Ai sun taɓa zuwa sun masu ƙaryar kuɗi sun tafi sun ɗauko jam'iyya sun yi takara a ciki, wa ma ya san da su sun yi takara? Tunda aka take su aka wuce. Amma Rabi'u Kwankwaso ya ɗauko jam'iyya da shi da ragowar 'yan kishin ƙasa, a lokaci ƙanƙani ta mamaye ƙasa, jama'a suna santa. Kuma cikin yadda Allah na son tabbatar maka da cewar in Allah ya yarda, arewa dai, arewan Najeriya nan da muka sani, babu jihar da a lissafinmu, a tsarin da muke da shi, Rabi'u Kwankwaso, wannan NNPP da ba za ta sami 20, aƙalla aƙalla 25% na ƙuri'un da za a jefa ba. Kuma a arewa. Saboda haka kudu ina kai ka, ai kudun shine yanzu muke aiki a kanta. Abinda muke nema jiha biyar, mu yanzu aƙalla muna da jiha bakwai wanda muke ganin in Allah da za mu samu 25%. Amma duk ba shine ba ma'ana. Duk jama'iyyan nan guda biyu, PDP da APC, kullum kwanan duniya a ƙasa suke. Babu wani matashi, wani mai hankali, wani mai daraja za a waye gari ya ce wai ya shiga ya koma wa'annan jama'iyyu a saninmu. Yawanci wanda za su koma, suke komawa su ne waɗanda suke dama harkar su baki ɗaya ba ta al'umma ba ce, sun samu dama a baya, sun riƙe wasu mukamai, shine zaka ji mutum ya tashi daga nan ya koma can. Amma duk matasa masu tasowa, duk wani mai neman halaliyarsa, duk wanda yake son a canja tsari a ƙasar nan, to na tabbata na gaya maka a kullum kwanan duniya ina tahowa jama'iyyar mu. Kuma in Allah daga nan zuwa wata 2n nan masu zuwa zaka ga abin da zai faru a ƙasar nan. Wannan jama'iyya ita ce tamu mai zaman lafiya, ita ce wacce take talakawa suke santa, su ta ce wacce muke ganin. Ita ko waccan dama wacce ake kirgawa a cikin guda hudun, ai kaga bata nan ma, domin jama'iyya ce wacce take wannan da Buhari yake cewa ina zuwa arewa, ayan kudu, in waɗansu abubuwa sun taso. Ai muna zuwa kudu muna gani. Da yawa daga cikin su ne fa wanda suke zuwa su yi wa 'yan arewa identity card. Da yawa daga cikin su ne suka kama kulle-kullen 'yan arewa a can. Da yawa daga cikin su ne suke neman a ware a raba ƙasar nan. Tunda aka soma wannan a ware, ai kaga da sun yi shiru. Yanzu ne suka soma karkashe 'yan arewa domin su nuna cewar dai suna nan. Duk wannan abubuwa ne wanda suke 'yan arewa sun sani, kuma muna godiya ga 'yan arewa da suke arewa, ko muna godiya da 'yan arewa da suke kudu. Wa'annan su ne duk wani wanda ka gani ɗan kudu, wa ɗan arewa da yake kudu, ina tabbatar maka a lissafin mu in ka je 9 cikin 10 Suna cikin wannan jama'iyya domin mu ne muka yi musu amfani, mu suke sa za mu yi musu amfani, ba wanda suke tunkaru suke toroko suna ganin cewar kowa bawansu ne, kowa sai abin da suke so da sauran irin wannan abubuwa. Kowa yanzu ina gaya maka mafita yake nema a Najeriya, musamman 'yan arewa.
Akwai manufa da kai amfani da shi a baya wanda ake cewa Kwankwasiya amana. A wannan tafiyan akwai irin wannan manufan a tsarin tafiyan wato neman takarar shugaban ƙasanka?
Ai ta Kwankwasiya dama tana nan.
Ai ana maganan Kwankwasiya, an riƙe ta a matsayin wato manufa, sai a ce amana, amana Kwankwasiya.
Ai haka muke.
To yanzu haka a Najeriya wani tsari, akwai wata manufa ne ko kuma ita
Ina son gaya maka inda muke nan haka muke, kuma in Allah yarda haka za mu ci gaba domin mun ga riba. Wannan tsari da muka fito da Kwankwasiya amanar da ka faɗa, amanar nan kullum ƙaruwa za ta yi, domin mu mun ci riba a Kwankwasiya. A Kwankwasiya muka kawo tsari, dama ginshiƙin Kwankwasiya ilimi ne. Kaga ilimin nan shi muka tsaya, kuma shi ne ma a cikin tsarin kundinmu number one. A cikin tsarinmu na Kwankwasiya a firamare mun ce za mu yi azuzuwa 500,000 a cikin shekara 4. Duk yaran nan namu da suke waje ake cewa out of school, ba sa zuwa makaranta, in Allah da sai mun kai su makaranta. A cikin wannan tsari ne na Kwankwasiya, kuma haka muka yi a Kano. A cikin wannan tsari na Kwankwasiya akwai tsari da muka shigo da shi a jihar Kano shekara 8 na abin da muke cewa CRC. A cikin CRC yanzu mun sa shi a cikin tsarin mu, za mu CPRC, duk ɗaya ne, Community Participation and Reorientation Committee. Mun ƙara participation domin mutane su daɗa shiga cikin tsarin. A cikin wannan tsari na CPRC mun kawo tsarin da na mutum 11 kamar yadda muka yi a Kano. Sarki ko dagaci a nan a ward yana nan a ciki. A cikin tsarin chairman na party ɗinmu NNPP na ward da chairman na wata jama'iyya mai ƙwari za su shiga cikin wannan tsari namu na CPRC. Sannan malami a waɗansu guraren, clergy wanda suke kamar fastoci, su ma suna cikin wannan tsari. Za a sa wakilin a mata, za a sa wakilin dattawa, za a sa wakili na mutane waɗanda suke suna da wani rauni, people with disability kenan. Za mu sa shugaban PTA na wannan ward, za mu sa sauran shugabanni mutum 11 waɗanda in Allah yarda su ne za su zo su zama za su riƙe mana wannan ward, su kula da ilimi, su kula da harkar lafiya da sauransu a wannan ward. Kuma gwamnatin tarayya ita ce za ta ba da kuɗaɗe direct. Za a bi ta hanyar National Assembly a kawo kuɗi direct zuwa wannan ward. Wa'annan wards ɗin, kamar yadda muka yi a Kano, su za su yi shawarar me za su yi da wannan kuɗin. A'a, za su gyara makarantarsu ne ta rushe, a'a, za su ba yara abinci ne, a'a, za su yi auren zawarawa ne, a'a, za su gyara kaza da kaza. Su ne wannan mutane 11 za mu ba dama su kula da wannan abu. An wayi gari duk inda muka je a ƙasar nan yau, jiya ɗin nan da muka zo sai da muka shiga kudancin wannan a jiha ta Kaduna, muka je muka zazzaga. Da yawa mun ga makarantu waɗanda suke bulo ya lalace, azuzuwa sun dagargaje. To ba Kaduna ba ne kaɗai, a Kano ma yanzu akwai irin wannan, a Najeriya gabaki ɗaya duk jihar da ka je sai ka ga irin wannan matattun makarantu. Aikin NCPRC ne su haɗu su gyara su, su yi abin da ya dace domin tabbatar da ilimi ya yi ƙwari. Kuma duk irin kuɗaɗe irin na su WAEC, kuɗaɗe irin na su NECO da kuma kuɗaɗe irin na su JAMB, ga baki ɗaya mun soke su. Babu wani ɗan talaka da zai kasa tafiya wata jami'a ko babban makaranta saboda babansa ba zai iya biya masa ba. Babansa Rabi'u Kwankwaso, babansa shugaban ƙasa, in Allah ya ba da dama mu ne za mu biya kamar inda aka yi a Kano. Kuma duk wanda ya ɗauki JAMB, a maimakon shekara ɗaya ta yi lapsing ta lalace, to shikenan sai an yi shekara 4. Shekara hudun da muka sa mun yi tunani ne da cewar in Allah ya yarda za mu ƙarfafa jami'o'inmu kamar inda ASUU suke nema, mu gyara makarantunmu, mu faɗaɗa su kafin mu shiga sababbi. Malamanmu, jami'o'inmu da suke bincike-bincike a ƙara musu ƙarfi, makarantu su kyau kamar inda muka yi a jihar Kano. Kuma alhamdulillahi wannan mun ga kyansa, domin a Kano Yayin da muke wannan aikace-aikace, su kansu ASUU Kano branch akwai lokacin da suka ce masu ba za su tafi zanga-zanga ba, saboda duk abin da ake faɗa a yin ana yi. Saboda haka in Allah da lokacinmu ASUU dai, in Allah da ba za su shiga su je su yi waɗansu abubuwa wanda 'ya'yan talakawa za su tafi gida su je su ɗauki wani dogon lokaci, yayin da 'ya'yan waɗannan mutanen da suka hana ruwa gudu suna manya-manyan makarantu na kuɗi a Najeriya da ƙasashen duniya. Duk waɗannan abubuwa za mu zo mu gyara su, mu inganta su, mu tabbatar da cewar duk wani ɗan Najeriya ba tare da damuwa ubansa mai kuɗi ne ko talaka ne ko wani abu ba, ya tafi makaranta. Kuma za mu kawo tsare-tsare na fitar da yara makarantu ƙasashen duniya. Za mu kawo tsare-tsare na gyara dukkanin abin da ya dace ya kasance ɗan Najeriya ya sami ilimi mai quality, ilimi mai kyau wanda zai kula da kansa, ya kula da iyalinsa, ya mana aiki a ƙasa. Najeriya ta canja. Muna da duk abin da ya kamata a Najeriya. Kawai matsala ce ta mutane, mun yi rashin sa'a da yawa, mun samu mutane ko dai wanda ba za su iya ba ko kuma son zuciya yayi yawa.
To, ko da yake dai lokaci ya riga zo na buɗe wa masu saurare waya, amma dai a taƙaice za mu so kila ko zan so ma mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso tambaya biyu a taƙaice haka. Akwai na farko, shin wani tsari ne kake tunanin za ka bi wajen wato tada komaɗan tattalin arziki? Sai kuma maganan 'yanci na ƙananan hukumomi, musamman ta fuskan samun kuɗaɗensu kai tsaye daga asusun gwamnatin tarayya.
To, maganar tattalin arzikin ƙasa, na son gaya ma ba abu ɗaya ba ne, ba abu biyu ba ne, abubuwa ne da yawa wanda kuma duk sai ka yi su abin zai kyau. Na farko, kaga wannan wutar nan ta lantarkin nan tana da matuƙar muhimmanci. Mafiya yawa na abubuwa na zamani, ko da hirar nan da muke ta yi, in babu wuta abin ba zai yiwu ba. Duk wata rayuwar mu ta sani, dafa shayi ne, ci dafa abinci ne, dafa kaza ne, haska gida ne, haska menene a rayuwar kama a gida, in ba ka da wuta to za ka ga gibi. Wuta dole sai an tsaya an yi ta. Mun tsara abubuwa gabar da yamma, kudu da arewa, irin su Mambila ɗin nan, duk hira ake ta yi shekara da shekaru, ba abin da aka yi a gurin nan. Za mu tada ita in Allah yarda a Najeriya, musamman wannan ɓangare na Najeriya ya kasance ya samu ƙwaƙƙwaran wuta wacce za ta amfani mu a Najeriya. Nan ɓangaren namu akwai rana, akwai dama-damai, akwai abubuwa. Wannan shi ya sa ma da Challawa Gorge da Tiga Dam muka ɗauki aniyar yinta, muka kashe biliyoyin nairori domin mu samu wuta a jihar Kano saboda sanin amfaninta. A wajen gabas ɗin nan akwai su kwal ɗin nan da sauransu da abubuwa da yawa. Kudu maso kudun nan dama daga can ake kawo wuta ta harkar gas ɗin nan da ake ƙonawa da sauransu. So wuta yana da matuƙar muhimmanci a tattalin arzikin ƙasa, baya da za ka yi kudu wannan. Policy na gwamnati, a shigo a ce ba za an daina shigo da alkama, gobe sai a ce a shigo da ita. A daina shigo da shinkafa, mutane sun tafi suna noman shinkafa, sai a je a ce an shigo da ita. Duk irin waɗannan abubuwa sai an saita su, an gyara su, kuma in aka yi shi a tsaya a kansa. Amma dama an yi nazari kafin a yi hakan, ba kawai da ka ake ba. Sannan akwai ɓangarori waɗanda suke duk harkar ilimin nan, in ba ka da ilimi ƙwaƙƙwara, ba ka da wata sana'a, ba a koya maka ba, ba a yi wane ne ba, sai dai ka ɗauko 'yan Togo ko 'yan Benin Republic ko 'yan wani jiha, wata ƙasa, sun zo su ne suke aiki. Yaranmu suna kan dakali, yaranmu suna can a ƙasa. Akwai abubuwa da yawa waɗanda suke yanzu kamar wannan rashin tsaro ɗin nan, mutum yana sai tafi je yi noma, an hana ka zuwa noma, ko an tare ka gonakin ka ma da kake noma an sayar da ita. Na magana tattalin arziki. Kuma shi tattalin arzikin ƙasa na mutum ɗai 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 ɗin nan, kowa ina ba da gudunmawa, shine ake gina abubuwan da ake na production, shine ake cewa GDP, bature yake gwada da irin wannan abubuwa. In kowa yana zaune, dole abubuwa su lalace. Harkar abin da ake na mai ɗin nan, muna nan a zaune an ba mu kuɗin garwan mai, gangan mai, mu a lokacin mu ma ƙari muke nema, 2,200,000. A ciki yanzu ba ma wuce miliyan 1. Ina 1,200,000 suke? An sace. Ya za a zauna a yi ilimi haka? Ɗan gwal ɗin da muke da shi da sauran abubuwa, manya-manyan abubuwa ga su nan muna da su a North West ɗin nan, a Zamfara, a Kebbi, a Sokoto, a Katsina da sauransu, da ɓangaren su Nasarawa ɗin nan, da ma a kudu ma su Osun su waye, duk muna da su, ba a neman su. In ma ana nema, duk waɗansu sun zo daga waɗansu ƙasashe, muna kallon su, suna kallon mu, sai dai ka ji helicopter ya je ya sauka a guri kaza, abin da aka ɗiba an kwashe. Da yawa daga cikin harkar tsaro ɗin nan, binciken da muka yi yana da alaƙa da waɗannan abubuwan. Wa'annan kaya da ake da su na Najeriya, Waɗansu na ganin mu ba mu ya kamata mu ɗiba, wasu ya kamata su ɗiba, su zo daga ƙasashen waje su haharba mutane, su tafi su je su ce a je a ɗibi wannan kaya a fitar da shi ƙasashen duniya, a haɗa kai da custom da sauran mutane a airport a fitar da su. Duk waɗannan abubuwa. Akwai maganar cin hanci da rashawa. Cin hanci da rashawa ba ƙaramin matsala ba ce. Mutum shi kaɗai ya zo ya sa biro, ya yi wata irin signature, ko kyan gani babu, ya je ya kwashe kuɗaɗen mutane, ya tafi ma saboda alfahari gaya mutane yake yana da kuɗi, yana da kuɗi, akwai kuɗi. To duk wannan, saboda Allah, saboda Annabi, ya za a yi tattalin arziki ya yi abin za a je a yi wa mutane asibiti? Wata tana nan yanzu a Najeriya nan, a Kanan nan, a nan Kaduna ma, tana neman wanda zai taimake ta, za ta haihu, tana da breech, yaro ya juya, za a yi masa aiki, ta sai dai a rasa ta, a rasa shi wannan jariri. Abubuwa ga su nan bila adadin waɗanda suke su za a tara a zo a yi fitar da tattalin arzikin ƙasa inda kowa zai amfana. Amma yanzu aiki a tsarin baya aiki a wannan gwamnatoci na PDP da APC, mutane 'yan kaɗan ne suke amfana. Kuma in Allah ya yarda da mu da talakawan Najeriya, musamman a nan arewa, sai mun yi aiki an canja, talakan Najeriya ya samu ci gaba, ya zauna lafiya. Saboda haka harkar tattalin arzikin ƙasa, dukkanin wa'annan ƙananan ƙananan abubuwa, kai ka tashi ma daga nan ka tafi Kaduna ko ka tafi Abuja ko ka tafi waɗansu, amin, ka tafi Kano ko ka Abuja, lokacin da za ka ɓata ma akan hanya a inda aka san mai tattalin arzikin ƙasa, tafiyar awa 2 kayi awa 4. Awa 2n nan, awa 2 nawa kake da ita a wannan rana? Awa 2 nawa kake da ita ma a rayuwarka? Kullum kana asarar awa 2 masu amfani. Duk irin waɗannan abubuwa suna taimakawa akan harkar tattalin arzikin ƙasa. Saboda haka akwai abubuwa da yawa na gwamnati wanda suke za a yi, za a taimaka jama'a, za a bi nan. Maganar local government, babban abin da za mu yi, za mu tabbatar da cewar an kawo gyara, ƙananan hukumomi sun samu kuɗaɗensu. Amma in samu kuɗaɗensu, za mu tabbatar da cewar kuma sun yi wa al'umma aiki, kuɗin nan sun yi amfani, kuɗin nan sun je ƙasa. Ai wannan tsarin da muka zo muka shigo da shi na CPRC, ai failure ce ta gwamnatin jiha da failure ta gwamnatin ƙananan hukumomi. Babu dalili a jihohinmu na Najeriya, musamman a nan arewa, za ka je ka tarar da makarantu duk sun rugurguje, ko ba jihar da babu su irin wannan, ko mutane ba su damu ba. Sai ka zo ka ce kana wani aiki irin abin da Bature yake cewa white elephant project. Waɗansu suna yin airport, kayan me za a kawo maka? Waye zai je gurin? Ko a ƙasashen duniya da muka zauna, waɗansu guraren sai kai tafiya mai nisa, kilomita ɗarurruka, kafin ka je airport ka tafi ka je ka wani abu. Amma yanzu kowa cewa yake sai ya yi airport a garinsa. Makarantunka a ruguje, asibitoci babu kyau, hanyoyi babu kyau, duk wani abin da zaka taimaka al'umma babu shi, amma kana yin airport. Wasu suna yin gada, guraren da wata gadan ma babu wani amfani a gurin, domin babu wanda muka je muka tarar da shi ya kwana yana jira, yana son ya wuce, gadar bai wuce ba. Duk irin waɗannan abubuwa kuma na bashi, duk waɗannan za a duba a tabbatar da an yi abin da ya dace. Ƙananan hukumomi za a ba su dama, za a inganta su, za su yi aiki, za su taimaka mana. Yayin da muke wannan, za mu shigo da wannan CRC ko CPRC, mu su haɗu su yi aiki mu gyara. Kuma wannan tsarin da muka yi, kowane mai hali, kowane mutum irin mu, irin ku da kuka fito da muka fito daga ƙauyuka, yanzu mutane kowa ya zo ya wanke ƙafarsa, baya son ya koma ƙauyensu. Za mu sa kowa mu bashi shawara ya koma garinsu, ya koma asalinsa. Wani makarantarsa tana nan ta ruguje, shi ya manta ma ana firamare, domin 'ya'yansa ma sun girma ma sun bar firamare din. Saboda haka ba zai koma je taimaki al'umma ba. Wasu suna nan suna neman ɗan abin da bai taka kara ya karya ba, kana da dubinsa a zube, ba za ka ma manta da su. Duk irin wannan muke so mu towa da mutane, mu kawo tsari kuma na ɗa'a inda yake jama'a za su sami ladabi da biyayya. 'Yan Najeriya yanzu a wannan ƙasar an hargitsa ladabi da biyayya da ɗa'a da sauransu. Za mu yi ƙoƙari mu ga ta hanyoyin da za a fito da su. Da yawa daga cikin mu muka tafi Ingila ko muka tafi America da ake faɗa ko China, da an ce ga layi kowa sai ya je ya bi, da an ce kar ka fito ba mai fitowa, da an ce kar ka yi kaza ba. Amma a nan ba doka ba oda.
Za mu, saboda akwai mutane da yawa suna kalla suna su bugo waya domin su yi tambayoyi ko kuma su nemi ƙarin bayani akan bayanai da aka riga kai waɗanda suka gabata. A tun ɗazu akwai wani Kabiru Zakiru wanda ya bugo daga Makera. Ban sani ba, Kabiru Zakiru, kana na kan layi? Wa alaikum salam wa rahmatullah. Amma dai rediyon ka kusa da wayarka. A kaɗan matsa da, to ya kaɗan matsa da rediyon, eh.
A gurguje.
Allah. Bari sai wani akan layi.
Salamu alaikum. Muna tare da wa?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Muna tare da wa?
To, ina ma mai girma Injiniya Rabi'u Kwankwaso barka da zuwa. Kuna tare da Isiya Duki Najeriya daga ɗan ƙaramin kuma Soba. Allah ya saka da alkhairi. Injiniya, ina maka barka da zuwa.
Madalla.
To, alhamdulillah, na yi farin ciki da samun layin nan a daidai wannan lokaci gaskiya. Kuma injiniya, tsakanin har ga Allah kana da masoya bila adadin. To sai dai babban al'amarin da ke shafan Najeriya, mafi akasari za ka ga wani zubin an fi misali karkata kan manyan jam'iyyu da suke misali da ƙarfi. To shi injiniya, misali wannan jam'iyya naka kaga dai bata daɗe ba, sannan kuma gashi ba ta da ƙarfi. Kuma a jama'a waɗansu da yawa sun ga ganin ma misali ko da sun zaɓe ta da wuya dai misali jam'iyyar ta cimma gashi. Sannan kuma injiniya, gaskiya al'amari ko matasa ne ba kamar sauran dattawan da ake tunani misali girman su ya kai abun nan ba. Duk mutumin da ya ce a'a Najeriya zai ma mutum kule, za ku ce da shi sha kuna daidai da kowa. To gaskiya al'amari muna alfahari da ku gaskiya. To amma sai ka ga wani zubin ka fito, misali dan siyasa ya fito ya ce zan yi kaza, zan yi kaza, amma ni sai na rasa yadda aka yi. Mutum yana shiga bilan nan kuma sai ka ga kamar an sa labule ne an kulle shi ma gaba ɗaya, sai ka ga ma mu talaka muna neman inda ma yake sai mu rasa inda yake. Kuma ga abubuwan nan barkatai a ƙasa, sai ga abubuwan sun gagara. Shi ne in tambaya na, ita wannan bilan aka shige ta ba dama ne mutum ya fita yi wani abu, akwai mutane da suke mamaye shi kamar irin yan kabal ɗin nan, ko me ke faruwa a irin haka?
To, Isiya, mun gode.
Madalla, Isiya, bari mu je wajen injiniya domin bari mu wajen Kabiru Zakiru ko?
To, Eh, Kabiru Zakiru. Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma ga alama ka fahimci yadda mu muke kamfen ɗinmu. Mu kamfen ɗinmu ba iska muke ba, muna yawo a jiragen sama. Muna da hali ko ba mu da hali, muna da mutanen da za su iya sama mana jirage, muna da abokai masu shi. Amma mun zaɓi mu bi ta ƙasa, mu ga hanyoyin, mu ga inda al'umma suke a karkara, mu ga menene matsalolin, me zami, ba wai mu je mu jira sai mun je gurin da muke fatan zuwa kuma sannan mu zo muna tabbatar jama'a ba. Kuma ba su girma kamar jiya da muka shiga kudancin Kaduna, alhamdulillahi mutane sun ji daɗi, sun yi murna, kuma abubuwa da yawa sun canja a kudancin Kaduna. Haka gurare duk inda muka je a kudun ma jihohi, ziyara ta ƙarshe da muka je, mun je Lagos, da muka sauka a jirgin sama a ƙafa muka je Abeokuta, muka wuce muka tafi Oshogbo, muka wuce muka tafi Ado Ekiti, daga nan muka dawo Akure. Yanzu kaga jiha ɗaya ce kawai ta Oyo ba mu je ba, kuma in Allah ya yarda za mu je, kuma duk hanyoyinsu da matsalolinsu da abubuwa mun yi magana da mutane, mun kwana a guraren duka mun yi gani. A wannan malamin da ya bugo daga Soba, ban kama sunan sosai ba.
Isiya.
Isiya ɗan kishin Najeriya.
Kishin ƙasa.
Isiya ɗan kishin ƙasa ko? A daga jin sunansa ina jin ɗan kishin ƙasa, ɗan Kwankwasiya ne. Kuma amma tambayar da ya yi kamar dai ina jin ko in ma ɗan Kwankwasiya ne ya yi hira da waɗansu waɗanda suke 'yan jam'iyyar PDP ko APC. Su ne suke maganar jam'iyyar wannan ƙaramar jam'iyya ce, haka dai suke faɗa su a nan abokan hamayya. Amma ina son in tabbatar maka da Isiya cewar duk abin da wa'annan jam'iyyu suke da shi a kowace ward a Najeriya, babu abin da NNPP ba ta da shi. Amma da yawa suna yawo suna yaɗa jita-jita da sauran irin wannan abubuwa. Ina son gaya maka 1999 Kamar inda muka fito da jama'iyyar nan a ƙasa, haka muka fito da tsari a jihar Kano. Babu wanda ya bani dama 1999, amma ana yin zaɓe ga baki ɗaya jihar Kano muka mamaye tun daga primary election. Haka muka yi muka samu nasara, muka zo muka yi election muka samu nasara. Mutane sun saba da wasu manya-manyan sunaye, sai wani shine babba, wancan shine babba. Bayan a gurinmu kuma duk waɗannan manya-manyan sunayen su ne manya-manyan matsalar ƙasar nan. Su suka kawo wannan banditry, su suka kawo Boko Haram, su suka kawo talauci. Kuma in dai ba an matsar da su waje ɗaya sun tafi sun je sun yi ritaya sun huta ba, ina tabbatar maka da cewa ƙasar nan, ka rubuta ni na gaya maka wannan, ba za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali ba. Wa'annan mutanen mu a gurinmu sun cutar da al'umma, kuma sai an kai matsayin da in Allah da su da kansu sun zo sun ba talakan Najeriya haƙuri. Kuma akwai magana da kai na cewar waɗansu zan yi kaza, zan yi kaza. To ina jin kai baka san Rabi'u Kwankwaso ba ko baka san Kwankwasiya ba.
Idan an shiga bila ɗin nan.
Ina zuwa yi, zan yi, mutane za su yi alkawari, za su yi kaza da kaza. Bari in gaya maka wani labari, Alhaji Isiya. Akwai wani babban abokinmu da muke da shi, ya zo da wasa muka ce da shi, in Allah me za ku bani? Na ce in Allah da in muka ci zaɓe kai za ka yi kabal. Sai ya yi a shari'a ya ce billahi lazi a gwamnatin ku babu kabal. Ai kabal ba za ka bani aikin komai ba, shi za ka ke cewa da ni za ka bani kabal. Ya za a yi kana nan, irin su Buba Galadima suna nan, irin su Hunkuyi suna nan da sauran shugaba kasa. Ai kabal na mutane ne wanda ba za su iya ba. Kuma a duniya duk abin da yake na gwamnati, in ka bar wani guri wani takalmin nan ba koma ba kafa a ciki, wani sai ya cusa kafarsa. Saboda haka ina tabbatar maka da cewar ka je ka bincika a Kano. A Kano babu wani abin da yake wai wani kabal. A Najeriya ma in Allah da in mun hau, mutane ne kowa za mu sa wanda zai yi aikinsa. In ma ka ce za ka naɗa kabal, kamar inda wannan tsohon gwamna mai wayo da muka ce za mu bashi kabal ya tuntsire da yayi a shari'a, ice wallahi ba za a samu kabal ba.
Abin da ya sa wannan tambaya shine cikin manyan da suka taɓa aiki kuma suka aikin su ofishin su a cikin bila ne, ya rubuta wata littafi, wani littafi wanda a ciki har yake nuna cewa kamar ana ɗan surkulle da yan waɗansu sihirce-sihirce a ciki. To shine wanda yake ya tambaya, shin in kun shiga sihirin nan yana kama ku ne sai kuma ku manta da komai?
To.
Saboda wataƙila wancan littafin ya karanta.
Mutane
Wanda ya rubuta littafin mutum ne wanda ya zauna a cikin gida.
Buhari, ina son tabbatar maka babu wani abin da ake yi. Mutane ne in ba su shirya ba ko ba za su iya ba, suka samu mukami dole waɗansu sai sun zo sun yi aikinsu. Mu muna tabbatarwa da al'ummar Najeriya cewar abin da muka ce za mu yi, za mu yi. Kuma haka aka san mu. Wanda yake da shakka in yana da aboki je tambayi waɗanda suka san mu musamman a Kano.
Musa,
Salamu alaikum. Muna tare da wa? Muna jin ka.
Mai magana Alhaji Abubakar Muhammad Lawan Yawuri.
To.
Kuma ina jinjina mishi lokacin da yake ta da yi a gwamnan jihar Kano. Yan arewa ba mu kishi da yan arewa yara, yan arewa yara wanda ba su da galihu ya bi su suka zama dokoki. Har yanzu a
Amma kamar rediyon ka yana kusa da kana kusa da rediyo.
To na
To.
Fata mai girma zai saurare ni kuma ya ji bayani na da shawara ta da zan bashi.
Ba mu da lokaci amma ka sani.
Na san kai ɗan kishin Najeriya ne da Arewa.
Ka ba da shawara saboda time.
Lokacin da aka kafa haɗakan nan, yana daga cikin wanda ya ba da gudunmawa aka haɗakan APC ɗin nan. Kuma ina cewa za ka zama ke ma jajirtacce kamar su. Allah ya rai da rahama su samu Bello suka jajirce a kan jam'iyyarsu, suka cewa irin Arewa ta zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya kamar da aka haɗa APC ɗin nan. Kamar sai mai gida na Haruna Dogo da ka san shi. Har yanzu bai fita daga jam'iyyar da ya aka fara kafawa da kai da shi ka sani. To abin da ni kuma ke ciki, lokacin da ka ga matsalar jam'iyyar mu da ta tafi tana dagan dagan, ni na tabbata za ka yi zuwa ka samu shugaba Buhari ka ce, "Shugaba Buhari, wannan jam'iyyar ko matsala a gyara." To sai na ga cewa in ka haƙura Kila ke ne nan za ka zama mataimakin shugaban kasa ko shugaban kasa a wannan future. Sai na ga cewa a shugaba wanda na san bai kishin arewa a Najeriya, sai ga shi mai girma Kwankwaso ya fita kafa wata jam'iyya. Ni abin da nake fata, Allah ya sa mu samu zaman lafiya a ƙasar nan, kuma mu samu wanda za su riƙe mana ƙasar nan. Kuma amma ina fata ka dawo jam'iyyar nan, gyara ta, kana cikin ta, ka bar wannan jam'iyya ka dawo haɗu a cikin
To, sanata ya ji saƙonka. Ya ji sa.
To, ina ganin Alhaji Abubakar, na ji daɗi da kai shimfiɗa mai kyau na kishin arewa da abubuwa na ilimi da sauransu. Ina so in sanar da kai cewar wannan abubuwa da muka yi su ne suka shigar da mu harkar siyasa. Amma ina son in tabbatar maka da cewar abin da ya sa kaga Rabiu Kwankwaso ya bar PDP ko ya bar APC, dalilan da ya sa na bari su ne muna neman dalilin da cikin yarda Allah za mu yi abubuwan nan da ka faɗa. Ina son sanar da kai, watakila ma da ka saurari shimfiɗa da muka yi, wa'annan jama'iyyu da wa'anda suke ciki da wa'anda suke santa, ko ma ya ko ta halin yaya ne, ina son in gaya maka wannan jama'iyyu babu wani abu sabo da za su kawo wanda zai taimaka wa Najeriya. Ko ina PDP, lokacin da muke da PDP, ayyukanmu ba irin na PDP ba ne. Da yawa daga cikinsu haushi suke ji, hassada suke ji, tunanin ma cewar ana tona wasu asiri ne da sauran abubuwa wa'anda suke kawai dai ana zaman doya da manja ne. Hassada ta yi yawa, ƙiyayya ta yi yawa. Domin me? Domin su ba haka suka yi ba. Kuma dama ita PDP an gina ta ne akan a kori soja, ba wata aƙida ko wani tsari ba. Duk mutanen da suke a ra'ayoyi daban-daban daban-daban an zo an saka su a ciki, wanda daga baya abubuwa suka lalace. Ka yi maganar Sardauna. Sardauna ya kafa jama'iyyarsa da na NPC, an yi aiki a ciki, an gyara arewa. Wannan ma in Allah da NNPP ɗin nan ita ce ginshiƙin gyara arewa da gyara Najeriya. Ka na yi murna da ka faɗi magana kishin nan da yadda abubuwa suka kasance. Magana da Buhari, ina son in gaya maka, in mutum ba ya fahimci abubuwa sosai ba, ran da duk ya zama shugaban ƙasa, kai ko gwamna mutum ya gada ya samu, ai sai wanda yake son ya gani. Ba irin gidana ne ko gidanka da zaka taho ka je kai magana da Buhari ko kai magana da kai Abubakar, magana da kai cikin sauƙi ba. Ran da mutum ya zama shugaban ƙasa, to a ran nan zai gane, zai kasance wa'anda shugaban ƙasa yake so ya gani su zai gani, kuma duk wani ƙoƙari naka da rigima taka na ka gan shi, in ba shi ke son ganin ka ba, ba zai ganka ba. Kuma ko kana China, in shugaban ƙasa yana son ya ganka, ina tabbatar maka da cewa ba ma magana waya ba, sai a ɗauko ka a cikin kumbo a kawo maka, a kawo shugaban ƙasa shi a lokacin da yake so, a gurin da kike so. Saboda haka ba lokaci ne na cewar an ce da shugaban ƙasa da sauran da su ba. Ni na san ciwon kafa jama'iyya, na san aikin da muka yi. Mu muka kafa PDP 98, na zama gwamna 99. Mu muka kafa APC, muka yi aiki. Mu ne gwamnoni da muka shiga mu biyar, muka ba da tsari a ciki, aka samu nasara. Amma dukkaninmu wanda mu muka shiga ɗin nan, musamman dai mu na nan arewa, ina tunawa, ina jin mafiya yawanmu ba ma cikin wannan tafiya saboda abubuwan da suka faru. Saboda haka ina son jama'a wa musamman mun gane cewar waɗansu hayan suna APC, suna son Rabiu Kwankwaso ya dawo a zo a ci gaba da gina abin da su suke ganin watakila suke amfana. Amma na tabbatar maka da cewa talakan Najeriya, a mu ta mu fahimtar, babu wani abin da zai amfana da jama'iyyar PDP da APC. Kuma na son Alhaji Abubakar ka rubuta, ba fata muke ba, Allah ya sawwaƙe duk jama'iyyar da ta dawo, kamar yadda muka gaya muka so canji a 2019 ma abubuwan ba su yi ba. Muna son tabbatar maka da cewar canji a Najeriya, wannan jama'iyyar ta NNPP ita ce jama'iyyar a arewa. Waccan jama'iyya da kake ji da gani duk sun fita daga hannun wa'anda kake zaton tasu ce, ta koma ko za su koma hannun wanda suke ba na nan ɗin ba. Saboda haka muna tabbatar maka da cewar in Allah ya sa muka samu nasara, abubuwan da muka yi na Kano sai dai mu ƙara. Kuma in Allah ya yarda, ba bila ba, duk inda za a shiga a wannan duniya tamu, Muna nan a matsayin mutane masu ƙaunar al'umma, masu ƙaunar talakawan Najeriya, musamman a nan arewa, yadda in Allah ya yarda za a samu ci gaba ba ƙarami ba. Kuma na son tabbatar maka da cewar wannan jam'iyya tamu ta NNPP, mu da muka ɗauko ta wata 9 da ta wuce, mun san daga inda muka ɗauko ta, mun san inda take yanzu, mun san ran 25 ga wannan wata in Allah da talakawan Najeriya musamman a nan arewa za a yi ƙuri'a. Su INEC sun tabbatar da mutane, shugaban INEC Professor Yakubu ya gaya mutane cewa sun yi shiri ma za su yi zaɓe na biyu. Zaɓe na biyu ma'ana suna ganin duk cikin mu ba wanda zai samu ƙuri'un da ake buƙata kuma ya samu spread, ya sami 25 cikin 100 na jihohi 24. A yau kenan, mun bi daidai yake faɗa. Amma na tabbatar maka kafin wannan lokaci jama'a kansu zai waye, mutane neman mafita suke yi, musamman matasa masu son karatu, masu son aikin yi, masu son zaman lafiya, masu son daina shan ƙwaya, masu son su zauna su zama mutane na ƙwarai, su ba da gudunmawa a ƙasa a samu ci gaba. Saboda haka mu muna ganin in Allah da za mu ci zaɓen nan, ko muna fatan Alhaji Abubakar ka yi ƙoƙarin ka shiga tsari wanda za ka tashi a ƙirga da kai, kai ma a matsayin 'yan kishin ƙasa da suka kawo canji, muka fita daga wannan akuwa da muke ciki kuma mu koma inda za a samu sauƙi, talaka ya samu ci gaba a wannan ƙasa tamu Najeriya.
Mun samu a layi kuma.
Salamu alaikum. Muna tare da wa? Sai ka buɗe baki. Da wani ne? Shu'aibu? To Shu'aibu, muna jinka kuma sanata na jinka kuma ɗan takarar shugaban ƙasa.
Akwai magana guda biyu.
To da sauri.
Yau ni dai ba ɗan ba ne. Ni ɗan APC.
To.
Amma magana na a nan shine, sanata, ka ce kana da kishin arewa, kuma ka ce jam'iyyar PDP da APC sun fito maka tayin a zo a haɗa kai a tafi. To a nan guraren tunanin nan guraren wani irin kishi ne wannan? A ce an zo an ce a zo a haɗa kai a tafi abubuwa inda suka kamata. Sanata ka ce a'a. Ni ban san inda ka ya fahimci ma'anar kishi ba. Tunda ba shi na ce eh a ce APC ta yi cewa kana da kishi. Ƙwarai da gaske kana da kishi. Ga shi
To, malam,
Ɗaya,
Ina son in yi magana, Shu'aibu daga Sabon Gari. Kai ne baka san wa'annan da suke cewa zuwa haɗa kai ba. A haɗa kai a yi mai a cicciɗa su su ci gaba da abin da suke yi a Najeriya? Ban sani ba, ka ce kai ɗan APC ne kai ko? Ai APC inda a wata ƙasa ce ba a Najeriya ba, irin abin da suka kawo Najeriya, kai ma da baka bugo rediyo, gidan rediyo ka gaya duniya kana APC ba. Kamata a yi wannan jam'iyya ta zama duk wani ɗan kishin ƙasa yana ma kunya domin me ta kawo maka. Ina jin na ji kana Sabon Gari a nan a Kaduna kenan. Ai kullum ɗan adam mai nutsuwa abin da yake dubawa shine a ina muke a da, yanzu a ina muke. Ci gaba aka samu a Najeriya ko kuwa ci baya aka samu? Ina zaton kai ko a local government ko a jiha ko a wani guri kana da wata alaƙa wanda kake samun wani mafita. Amma na tabbatar maka da cewa mafiya yawan 'yan Najeriya a yau ɗin nan neman mafita suke yi ba su samu ba. Kuma mu ne muke ƙoƙarin mu kawo wannan mafita. Idan kana cewa APC ta yi rawar gani a cikin shekara 8 ɗin nan, to kowa da ra'ayinsa, amma ina son tabbatar maka da cewar wannan ƙasa mafiya yawan mutane a yau sun yarda da cewar daga sanda aka kama mulki zuwa yanzu ci baya aka yi ba ci gaba aka yi ba. Kuma ni ne nake tabbatar maka da cewar idan jam'iyyar APC, saboda Allah saboda Annabi Shu'aibu, kaga kuwa shugaban ɗan takararku, inda kaga ɗan takararku takunsa da abubuwan da yake yi yanzu, ai ina zaton watakila a ɓangaren lafiya kaɗai ma tasa ma ba taka ba. Ina ganin ya kamata a ce ka yi magana mai kyau wanda jama'a za su ga irin nutsuwa da hankali irin naka. Mu dai muna nan muna ƙoƙari, in Allah ya yarda talakan ƙasar nan sai ya sami canji, sai ya samu sa'ida yanda yake za a ci gaba da samun zaman lafiya. Kishi kuma da haɗin kai za a ci gaba, amma ba haɗin kai irin wanda ake gani yanzu na cutar da jama'a musamman talakawa ba.
Kai ban sani ba ko talaka ne kai ko kuma kana cikin wa'anda muke ƙoƙarin mu canza.
Akwai Kabiru Mai Biro 'Yan Daɗi. Kaga da sunan ma ya dace da taken jam'iyyar Jam'iyyar NNPP.
Kabiru.
Da ce mai kayan daɗi ne.
Biro ɗan daɗi. Ƙaramar hukumar
Kabiru Mai Biro. Kabiru mai
Akwai saƙon shi.
To, Kabiru mai. Hello? Hello? Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ke layi? To, Ibrahim bai da inkiya. Shi Kabiru layin shi ya yanke kenan. Ibrahim Katsina ko? To, bismillah. Yana ansawa.
Na ansawa. To ina ganin ni zan maka bayani da kaina. Ba ma Buba Galadima ba ne kaɗai ya tallata APC, har da Rabi'u Kwankwaso a ciki. Amma kar ka manta ni ma na shiga takara a Lagos a shekara ta 2015, kuma Muhammadu Buhari ya yi nasara, kuma muka zo muka yi masa aiki. Mun kyautata zaton cewar ƙasar nan za ta canza, kuma ba ma wai takar ɗan takara ba, mu ne muka kafa ta saboda mun gaji da tsarin jam'iyyar PDP a wannan lokaci. To amma abubuwan da suka biyo baya, ai kaga abin da muka zata Buhari zai yi ko APC za ta yi, ai ba mu kaɗai ba ne. Watakila kai ma ban sani ba ko ka gamsu, yanzu kana shan miya, jan miya kake sha da maiƙo a kai. Mafiya yawan mutane a halin yanzu abin da aka zaci shekara 8, mun zaci yanzu shinkafa za ta wadata, aikin yi zai wadata, ilimi zai wadata, kuma ko ba komai a matsayinsa na janar, duk wa'annan wa'anda suke ta'adin nan ko dai a daidaita da su ne ko kuma a tsintsince su. Amma duk kaga abubuwan nan da ake muka kyauta zato a kansu, Allah bai sa an yi ba. Kuma wa'anda suka zo suka ɗin nan, ko a nan garin a Kaduna inda muke ɗin nan, ɗan takara ya zo ya ce zai ci gaba da abin da ake yi. Wannan mutane fa su a duniyarsu daban suke. Wannan 'yan sama jannati ne. Mu muna nan a ƙasa, ba su san abin da muke ciki ba, su ma ba mu san abin da suke ciki ba. Domin duk mutumin da zai zo ya ce wai zai zo ya ci gaba da ayyuka da ake yi yanzu, to ai wannan ka san inda zaka je ka ajiye shi. Saboda haka Alhaji Ibrahim, wannan abubuwa da muka yi, mun yi shi da kyakkyawan niyya. Kuma dai koya ne yanzu Muhammadu Buhari ai tafiya zai yi, ya yi shekara 8 ɗinsa zai tafi, yanzu sabon tsari, sabon zubi za a yi. Wannan mutumin wanda suke ga su nan duk kamar za ka ga kamar kayan miya, ya za ka yi ka zo ka ce za ka ɗauki wannan mutane ka ɗora su akan shugabancin Najeriya? Shugabancin Najeriya ai ba wasa ba ne, aiki ne ba dare ba rana, ba awa 24 wanda za ka yi awa 25 ma kana shugaban ƙasa, abu ne wanda mutane za su zo. Ina so in sanar da kai cewar a jihar Katsina muna da Injiniya Nura Khalil, mutum ne wanda yake gogagge, mutum ne wanda yake tsayayye, masani, kuma injiniya irin Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma na tabbata in Allah ya ba mu nasara a jihar Katsina, jihar Katsina sai ta canja. Kai ma in Allah ya yarda sai ka zama, ko 'ya'yanka ko na kusa da kai sai sun zama waɗansu abubuwa a ƙasar nan. Tsarinmu ina tafiya ne ga baki ɗaya a ƙasa. Blueprint ɗinmu da muka bayar shine wanda ike za mu aiwatar da shi ga baki ɗayanmu, da gwamnoninmu da sanatocinmu da memba da sauran membobi na assembly. Duka wannan abubuwa ne waɗanda muke tafiya family ɗaya. Mu ba za mu ƙyale gwamnoni ta ci barkatai, wannan ya ɗauki kuɗi ya kai ƙasashen waje, wannan ya zo. Kuma yanzu ku da kuke nan APC ce take mulki. Gwamna fa sai da ya fito a Katsina na yake cewa kowa ya ɗauki makami. Haba, Allah gafarta Malam Ibrahim Katsina. Ai in dai zaka faɗi gaskiya saboda Allah, saboda wahalar da ake ciki a Katsina, Ka ce wai za ka wai a yi gwamnatin APC ka ambace ta. Ai da yawa mutane yawanci ya kamata su ringa awo, ko da yake na ji ka noƙe ka ƙi faɗar sunanka, ka ce Ibrahim kawai daga Katsina. Da yawa daga cikin wa'annan mutanen wa'anda suka yi wannan tambayoyi, ni zan so ma in gansu wata rana, wa'anda suka yi shi sa na ɗauke sunan da waya domin a yi musu, a daɗe musu bayani su daɗa fahimtar inda muka sa gaba.
Ɗaruruwa da aka rubuto, ba zan yi su, zan dogara yanzu mun samu wasiƙu sun kai guda nawa?
Kamar 130 da wani abu da haka, 32.
To mu ci gaba mana.
Domin dai iya cewa ko da ɗan guda huɗu haka zuwa biyar, akwai magoya bayan Musa Adamu Mai Tunku mai gidan soja da yake cewa kayi PDP kuma kayi APC, duk kayi zargin rashin adalci, to yanzu a jam'iyyar NNPP da kake ciki akwai adalci kenan? Sai kuma daga Husaina, daga Hassana da Husaina daga jihar Sokoto, wai suka ce me yasa 'yan siyasa ke bacewa ne bayan zaɓe? Sai kuma daga Dauda Husaini Bina, jihar Kebbi, ya ce shin akwai wasu matakai da za ka ɗauka wajen a gyara rabon tattalin arzikin ƙasa, ganin cewa ana ta yawan ƙorafe-ƙorafe a kai? Sai kuma Shu'aibu daga Rugar Basawa, jihar Kaduna.
Ina zuwa, dan uku menene wannan tattalin arziki ko?
Eh, rabon tsarin rabon tattalin arzikin ƙasa.
Revenue.
Revenue allocation.
Formula ɗin ko?
Eh, formula.
To.
To sai na huɗu. Wai wasu matakai ne kake tunanin ɗauka wajen kawo ƙarshen matsalolin makiyaya da manoma? Sai kuma na biyar.
A bari waɗanda tukuna.
To ai shi To na biyar kusan baki da ko sai ka ce wani abu, Kabiru mai biro yan daɗi daga ƙaramar hukumar Kunci.
Sai me na biyar ne menene?
Da layin shi ya katse. Ya ce irin wato ƙaunar da kake wa jama'ar ƙaramar hukumar Kunci ya zuwa yanzu suna nan da goyon bayan su a gare ka, duk da cewa an ɗauke musu wata makaranta a dalilinka. Kabiru mai biro yan daɗi.
To.
Daga jihar Kano.
Saboda ƙarancin lokaci ina so in ce adalcin NNPP shi yasa cikin yarda Allah muke zaune lafiya a matsayin mu kamar 'yan uwa wa'anda muka yarda da aƙida ɗaya. PDP da APC haɗin dambiza ne. A PDP shekara ta 2003 na faɗi zaɓe. Ɗaya daga cikin wanda muka haɗu da su, duk abin da muke a Kano, a kai ruwa a garuruwa, a ciki har da su Kuncin nan da ake magana. Mu ne muka ɗauki ruwa, muka ɗauke shi tun daga wannan dam na Kunci muka kai musu su sha. Wani ganin yake yi shi za a ba kuɗin ya je kai ruwa gidansa ya borehole ya kai ragowar kuɗin ƙasar waje. Mun yi hanya daga hanyar Bichi zuwa Ɗanbatta. Wannan hanya lokacin Obasanjo ina gwamna, ni na tsaya tsayin daka aka ba Ɗantata and Sawo da Kunci, daga nan ma ta samo sunanta, aka ce ba za ka iya shiga gurin ba. Amma yanzu tun wannan lokaci har yanzu, har yau ɗin nan za ka shiga kan hanya tun daga wannan mahaɗa ka tafi ko dare ko rana ka shiga Kunci ba tare da waɗansu matsala ba. Wannan ma mutane da yawa a wannan lokaci da muke tare da su, su ba haka suke so ba, so suke karɓo kuɗin na gwamnatin tarayya da na gwamnatin jiha ka ba su. Wannan abubuwa su suka jawo muka ga cewar ya kamata a kawo canji kuma da kyakkyawan niyya, kuma aka samu irin wannan matsaloli da aka samu yanzu. Kuma har yanzu Allah ya sa muna da yawan rai da lafiya, kuma muna ganin cewar abubuwan nan da ake yi mu ne ya kamata mu shiga mu kawo gyara domin a zauna lafiya, domin a samu ci gaba, ba wancan tsari wanda yake na 'yan jari hujja wanda kowa takamarsa yana da biliyan kaza ko zai samu biliyan kaza. Wasu ma duk ƙarya ne, ba wai kuɗin suke da shi ba, kawai barazana ne. Wannan shine yasa muke akwai tsarin NNPP an kafa ta akan tsarin adalci da kuma aƙida irin wacce dukkaninmu muke da ita na gwamnoninmu da shugaban ƙasa. Abu na biyu, me yasa ake ɓacewa bayan zaɓe? Ni ma abin yana bani mamaki. Da yawa mutane, kuma amsa ita ce wani fa in yayi sau ɗaya shikenan fa ya gama ya ɓace ɗin. Amma mu da ba ma ɓacewa, gashi yau shekara 30 muna yi, kuma har yanzu cikin yarda Allah da mu ake yi, domin ko da daɗi ko ba daɗi muna nan muna tare da al'ummarmu. Haka kuma wa'annan jama'a da muka shigo da su da wa'annan ma suka shigo da kansu, wanda duk yake da saɓanin Aƙidar da muke da ita, mafiya yawa dama in ma ka ce ga NNPP ba za su shigo ba, domin sun san ba za su sami irin wannan dama da suka samu na cutar jama'a ba. Revenue allocation, akwai mutane da yawa wanda suke son a canja ta tsari ma na yadda ake tafiyar da gwamnati. Wasu su ce suna so a kawo irin tsari na da wanda muka bari na parliamentary lokacin su Tafawa Balewa da sauransu. Wasu kuma so suke yanzu a canja formula. Kowa ka na cewa a canja, so yake yi ya samu ƙari, kuma ƙarin nan ƙarshen ta kaɗiba da waɗansu. Munan arewa mu muka fi kowa talauci, mu muka fi kowa lalacewa wajen harkar ilimi da aikin yi da sauransu. Wannan ma wani ya kawo ya ce a gyara revenue formula, za mu gyara ta ta hanyar da yake Allah ya yarda a wannan arewar da ya tamu ba za mu sami cutarwa ba. Kuma akwai maganar makiyaya da manoma. Ina so in sanar cewar a cikin littafin kundinmu akwai tsari na musamman, saboda mun gane guraren da ake samun matsaloli wa'anda suke masu kawo fitina. Tun lokacin Turawa har zuwa First Republic an yi tsari, an samu grazing areas, an samu lawali, an samu duk abin da ake buƙata na hana fitina. Yanzu an zo wani lokaci duk yawancin ciyamomin local government duk sun ƙwace wannan filaye, duk sun ba kansu, wasu sun sayar. Gwamnoni sun ƙwace grazing gurin da shanu suke cin abinci, sun ba kansu, sun sayar. Waɗansu ma gashi har masallatai da kabarurruka da sauransu suke ta ƙoƙarin su ba kansu ko su sayar da su. Duk wannan abubuwa ne da yake a tarihi mun gani, amma na son tabbatar da 'yan Najeriya, musamman nan a arewa, shine za mu ɗauki mataki na musamman wanda yake za mu gurare da yawa waɗanda suke a halin yanzu ko na hukuma ko kuma wanda za a sani ba. A Kunci ne muka je muka buɗe kamar irin CAS ɗin nan wacce ake shirya matasa wacce za su tafi jami'a. A wannan makaranta mun sa komai da gine-gine da katifu da kayan girki da sauransu. Mun ɗauki yaro sama da 800 A makarantar.
a makarantar.
Mun ɗauki malami 162. Duk cikin malaman nan daga cikin gwamnatin Kano muka tsamo su, ko makarantu ko ma'aikatan gwamnati. Mun je mun buɗe makaranta a Kunci da malaman nan da makaranta da ɗaliban nan gabaki ɗaya gwamnati da ta shigo ta kore su. Mutanen Kunci daga duk inda suke a Najeriya sun tafi suna ta gina gidaje na hostel, yara za su zauna, arziki ya taso, abubuwa, Kunci za ta tashi daga Kunci ta sake wani suna, amma suka zo suka kashe makarantar nan. Wannan abin takaici ne.
Saboda suna nuna ƙauna gare ka ne watakila ko wani saboda mutanen wajen, saboda suna son ka da yawa, su kuma watakila ba a son ka su yasa aka ɗauki.
Ina dai kai ka. A ya kamata ka sa abin da ya sa ai mutumin Kunci, inda mutum ba wanda ba na son faɗi sunansa a nan ba domin mara daɗi, ai ba mutumin Kunci irin ci gaban da muka kai garin Kunci babu wani wanda zai zo wanda bai murna ba, sai dai wanda bai san abin da yake ba, da kuma irin harka irin tamu ta Najeriya wacce ta hana mu ci gaba, wanda ya kamata kowa a lokacin da ya kamata ya tashi ya yi magana, ya yi tsari, ya faɗi abin da yake zai taimaki al'umma. Da yawa mutane sai su rinka yin abubuwa wanda za su shiga tarihi a matsayin a mutane wanda suka kuskure. Saboda haka makaranta ɗauke ta, babu ita. Amma yanzu mun yarda da mu da Abba da yake takara a Kano, in Allah ya yarda makarantun nan guda 26 kowace za a dawo da ita, kowace za a inganta ta. Kunci za ta gyaru, Kunci za ta zama maraya. Duk wani abin da ya kamata a yi wa Kunci, ni ina da sha'awar Kunci, sha'awa ta musamman, shine ma ya sa muka ɗauki wannan abubuwa. Jihar Kano, in Allah ya yarda, in dama ta samu muka samu gwamna a jihar Kano, duk wannan ayyuka za mu yi. Kuma kamar kowane jihohi a arewa nan, za mu tsaya mu ma a gwamnatin tarayya. Duk mutumin da ya kwana a Kano, ya tashi a Kano, ina tabbatar maka ko yana Kano ko yana waje, kowace jam'iyya yake yi, ya sani a zuciyarsa in Rabi'u Kwankwaso ya samu nasara, Kano ta washe, arewa ta nashe, ta washe, Najeriya za ta sami nasara, domin sun san irin yadda muke jajircewa. Alhamdulillahi, waɗanda suka yi magana ko waɗanda suka yi suka, na ji daɗi, domin ko mutum ya suka sai ce Rabi'u Kwankwaso kana da kishi. A 'yan takarar nan ka gaya mini wani guda ɗaya Wanda zaka ce wai yana kishin ɗan arewa, ko ina da wani misali da zaka kawo guda ɗaya wanda zaka ce ina da ƙaunar arewa, ko in wani abu na arewa ya zo zai gyara shi. Mu muna tausaya mutanen arewa domin me? Domin muna baya, domin duk wani arziki an kwashe shi an kai shi can tsallaken nan, an ban mu fankan fayau, sai faɗace-faɗace tsakanin musulmi da kirista, sai faɗace-faɗace tsakanin mai arziki da mara arziki. So muke kowa ma ya samu arzikin. Kullum tsiya karuwa take yi. Yanzu yan NBS sun gaya mana muna da mutum sama da miliyan 133 a Najeriya wanda yake yana cikin talauci, kuma mafiya yawansu a nan ne a wannan ƙasa tamu
Najeriya. Ya kawo abin nan. Yanzu dole zan haɗa ka da Yusuf Dan Dogara domin ya kulle shirin, amma ka karrama Kano cewa Kano ko da ka zo a shafi. To na san a wancan zamanin ko da zawarawa ɗin Kano sun fi kowa yawan zawara, har yanzu kan lamba ɗaya.
Ba kana so ne, kana so ka zo za mu zai mu haɗa ka ne maka aure.
Na ƙara aure ma da ba irin auren da ka dinga shirya mutane.
Amma kar ka Kar ka sa ko ana jin ka a gida ka saki ba.
yanzu na ba a yi. Amma kuma akwai lokacin da mutane ko da suna faɗa ne cewa wai matan Kano ko sun daina haihuwan ɗan adam ne, sun fara koyi haihuwan keke napep saboda ina keke
To.
Yanzu ga su Dan Dogara.
To madalla, to masu saurare, bakin abin da ya samu kenan a cikin wannan shiri na Hannu da Hannu lokacin mu da babban bakonmu, wato ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Muna maka fatan alkhairi, kuma mun gode ƙwarai da halartar wannan shiri. To akwai waɗanda suka yi masa rakiya, daga ciki akwai Sanata Suleiman Hunkuyi, ɗan takarar gwamna na wannan jam'iyyar na NNPP da nan jihar Kaduna, sai Injiniya Buba Galadima, tsohon shugabar hukumar NIMASA, sai kuma Colonel Geoffrey Onyejebu mai ritaya, ɗan takarar sanata na wannan jam'iyyar jihar Anambra wato ta Kudu. Akwai Honorable Bala Muhammad, wanda shine sakataren tsare-tsare na wannan jam'iyya na ƙasa, sai Honorable Shehu ABG, ɗan takarar majalisar wakilai Kaduna ta Arewa, sai Honorable Inuwa Haruna Dogo Mabo, ɗan takarar majalisar jihar Kaduna Doka Gabasawa. Akwai Alhaji Sama'ila Sarkin Gandun Zazzau, sai kuma shugaban Kwankwasiya na jihar Kaduna Cika Sauran Zazzau. Akwai Farfesa Shehu Usman Adamu Dan Fulani, babban darekta na kamfen na Kwankwaso a jihar Kaduna, sai kuma Saifullahi Hassan, wanda shine SA social media na Kwankwasiya.